Da alarama ba, alarama alƙari Sheikh Usman Birnin Kebbi, wanda da yawa mafi yawa ɗalibai an san muryansa, an san fuskansa a talabijin da kuma sauran na'urorin zamani. Yau Allah kawo shi Lagos, shi kansa ya tabbatar bai taɓa zuwa Lagos ba sai yau. Yau kuma shi Allah kaddara Ardu Islam ne gurin da zai fara bayyana muryarsa a zahiri. Da fatan Allah ya maran muwafaka. Ga Sheikh Abdul Basir Unguwar Mai Kawo, ɗaya daga cikin manyan jigajigan da'a kwamiti, yana tare da mu, da kuma alaramma Ilyasu Birnin Gwari, shi da mafi yawa an san shi tun daga kudacin nan gaba ɗaya. Sheikh Tajuddin, sakatar malamai na zone, duk muna tare da su. Da fatan Allah ya malam muwafaka. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام، يا حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta addinin Musulunci, makarantar Ardu Salam, wacce take wannan anguwa ta Agege. A Agegen ma aka ce Kwakwa Uku, a kuma cikin wannan ƙasaitaccen birni na Legas bakin teku. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci, lakca wacce aka shirya saboda 'yan uwa iyaye mata. Ina addu'a wannan taro naku Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Ya kamata a ce an fara wannan lakca tun ɗazu, to amma saboda jirginmu ya ɗan sauka a makare kaɗan, kuma shugabanni suka ga akwai buƙatar mu fara bi ta masauki a daidaita sahu, sannan sai a ƙaraso wajen wa'azi. Wannan shine ya kawo jinkiri kaɗan da aka samu. Amma ina addu'a duk wannan zama da kuka yi, Allah maɗaukin sarki ya sa kun zauna ne a cikin rahamar Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa muku ladar a cikin mizaninku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu tahbisuhu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin ku lalle yana cikin sallah, matuƙar sallah ce ta riƙe shi. Idan ka zauna a masallaci kana jiran lokacin sallah, to duk zaman da kake a masallacin nan kana cikin sallah ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har zuwa sanda za a kabarta sallah. To wannan yana nuna idan mutum ya zo wajen aikin alkhairi ya zauna yana jira, to iya tsawon da zaman da ya yi duka yana cikin aikin alkhairi ne har zuwa lokacin da zai fara shiga cikin aikin gadan-gadan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan tawaga da ta ziyarci wannan jiha ta Lagos da ma sauran jihohi makwabta, kamar yadda aka ambata, muna tare da Alarama Usman Birnin Kebbi, ɗaya daga cikin mahaddatan Alkur'ani mai girma da Allah ya azurta mu da su a wannan ƙasa, kuma yana cikin alƙalai na masabakar gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa da cibiyar addinin Musulunci ta Jami'ar Ɗan Fodiyo take shiryawa a duk shekara. Sannan kamar yadda ya ambata, muna tare da wato ɗaya daga cikin manyan malumanmu, Sheikh Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo daga jihar Katsina.
Wanda memba ne na da'awa kwamiti da kuma working committee na ƙungiyar Izala ta ƙasa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Watakila ƙurewar lokaci ne yasa daga zuwa aka fara lecture kai tsaye da kun saurari muryarsa, amma dai na san Allah maɗaukin sarki ya kai mu da daddare, da yardar Allah maɗaukin sarki za a ji wa'azi daga bakin Malam Abdulbasir. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alaramma Ilyas, wato Birnin Gwari daga jihar Kaduna, wanda shi na san sananne ne a wannan ariyar. Mafi yawa duk program da za a yi a wayannan jihohi na South West, to da wahala ka ga an yi wayannan program din ba tare da shi ba. Na'am, ba nan kadai ba, har wazuzzuka da akan shiga a yi a cikin ƙasar Ghana. Kamar yadda nake ambata, kuma akwai Sheikh Tajuddin, wanda sakatare ne na zone, shi ma ya taso daga Ibadan ya zo domin halarta wannan taro. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai wata matsala guda ɗaya wacce nake ga tana da muhimmanci ƙwarai da gaske da ya kamata mu tattauna a kanta. Ina addu'a Allah ya ba mu dacewa a cikin abin da za mu faɗa. Wace matsala ce wannan? Shine yawan mutuwar aure a cikin al'umma musulmai. Wannan yana daga cikin wani bala'i da ya auka wa al'ummar musulmai, shine yawan mutuwar aure. Za ka ga an ɗaura aure, ango na murna, amarya na murna, amma kamin a ɗau lokaci kuma sai ka ji auren ya mutu. Wannan ya haifar da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolin da ya haifar, ya haifar da matsala ta yawan zawarawa cikin al'umma musulmai. Ba zan manta ba, a Kano akwai inda aka yi census, da aka yi lissafi sai aka samu akwai bazawara ta kai wajen bazawara 3,000 a anguwa ɗaya. Kun ga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wata rabanta da miji shekara 1, wata wata 6, wata shekara 2, wata shekara 3, wata ma shekara 5 rabanta da aure. To wannan musiba idan aka barta cikin al'umma, ba a san iya inda za ta tsaya ba, kuma ba za ta haifar wa al'ummar da ɗa mai ido ba. Yawan mutuwar aure a ƙa'ida ba al'ada ce ta musulunci ba. Addinin musulunci ya halatta saki, amma sai idan tura ta kai bango, ba wata hanya da za a iya bi a warware matsalar, to a lokacin ne addinin musulunci yake komawa kan saki. Amma matuƙar akwai da za a iya warware matsalar ba tare da an yi saki ba, to addinin musulunci baya goyon bayan sakin aure. Turawa wannan ɗabi'a su ne. Idan ka je wajen wasu ƙasashen Turawa, za ka samu mace ana lissafa shekarunta da yawan auren da ta yi. Idan ana so a gane shekarunta nawa, sai a ga to tana yi shekara nawa ta yi aure. Ta yi aure tana da shekara 20. To sai a yi lissafi, yanzu saki nawa ta samu, miji nawa ta aura. Ta aure miji 19. Sai a ce to ana tsammanin yanzu shekarunta sun kai 40 ba ɗaya, dan da wuya ta wuce shekara 1 a gidan miji ba tare da ta fito ba. Wannan ɗabi'a ce ta ƙasashen arna, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Amma wani abin da zai baka tausayi, mu idan ka zo nan Najeriya, auren ma ya fi yawan mutuwa a cikin musulmai fiye da yadda auren ke yawan mutuwa cikin waɗanda ba musulmai ba. Duk inda ka je kotu, kaga mace ta kawo ƙarar mijinta cewa ita sai dai a bata takarda. An kira surukai, watakila haɗin akwatin da aka yi mata na aure an zo da shi kotu, ana lissafawa, ana sufa guda bakwai ce, yanzu saura guda uku, to ya aka yi da hudun?
Akwai Cote d'Ivoire guda biyar, yanzu babu biyu. Akwai Ingila guda kaza. Ana ɗaga zannuwa a kotu ana lissafawa, ana tonan asiri, ana yin abun kunya. To in Allah ya yarda za ka samu musulmai ne, ba kiristoci ba ne, ba maguzawa ba ne. Suwa ke aikata wannan? Musulmai ne ke aikatawa. Addinin musulunci ya yi umarni da a yi aure, ya kuma baiwa aure daraja mai girma ƙwarai da gaske. Idan kana karanta Alkur'ani mai girma, aure a matsayin umarni ya zo, ba a matsayin labari ba. Domin Ƙur'ani mai girma cewa ya yi, fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Kun ga nan gurin sai Allah madaukin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku aure abin da ya muku daɗi ya kwanta muku a hankali a cikin mataye. Malamai suka ce fankihu ɗin nan, ita wannan kalmar command ne, fi'lu amrin ne. Umarni ne Allah madaukin sarki yake bayarwa cewa lalle maza su yi ƙoƙari su yi aure. Bayan an ba maza umarnin su yi aure, su ma waliyai aka ba su umarni su aurar da waɗanda ke ƙarƙashin walittakarsu. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aure da dukkan ayama da ke cikin ku. Wane ne ayama? Malamai suka ce jam'i ne na kalmar aimu. Abinda ake cewa aimu shine duk namijin da baya da mata ko matar da bata da miji, wannan su ake cewa aimu. Sai Allah madaukin sarki ya ce a aurar da su. Kun ga a nan gurin umarni ake bayarwa zuwa gawa, zuwa ga waliyai cewa su aurar da waɗanda ke ƙarƙashin walittakarsu. Wannan domin a nuna wa musulmai muhimmancin aure da girmansa da matsayinsa. Sannan sai Allah madaukin sarki ya nuna mana cewa shi aure wato sunna ce ta annabawan Allah gaba ɗaya, ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ba. Allah madaukin sarki ya ce wa laqad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Allah madaukin sarki ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce haƙiƙa mun aika annabawa kamin kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wayannan annabawa mun sanya musu matan aure, sannan mun sanya musu zuri'a. Wato wannan yana nuna mana cewa sunna ce ta annabawan Allah madaukakin sarki, wato su yi aure kuma su yi zuri'a. Annabawa kaɗan ne ƙwarai waɗanda aka yi saɓani a kansu, sun yi aure sun yi zuri'a ko ba su yi aure sun yi zuri'a ba. Amma 99.99% na annabawan Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗayansu sun yi aure, sannan sun samar da me? Sun samar da zuri'a. Sannan aure ta hanyar sa kawai ake samun zuri'a, ta hanyar sa kawai ake samun me? Ake samun ɗa. Zina ba ta ba da ɗa, abin da ke ba da ɗa shine me? Shine aure. Da a ce mutum zai yi zina da mace ta yi ciki, a zo gaban alkali ya ce eh ranka ya daɗe, ni na yi mata ciki. A ce to shi kenan, sai ta haifi ɗa. Ɗan nan na waye? A ƙa'ida ɗan ya kamata ya zama nashi ne domin shi ya cikin ko? To amma saboda ba aure aka ɗaura tsakaninsu ba, da zai mutu ɗan ba zai gaje shi ba, da za ta mutu shi ba zai gaji ɗan ba, saboda aure shi kaɗai ke ba da ɗa. Ita zina sai dai ta baka bulala ko ta baka dutse, amma ba ta baka ɗa. Wannan shi yasa zaka ga kowa ka gan shi a cikin mutunci da girma da daraja. Menene ya bashi mutunci, ya bashi girma, ya bashi daraja?
Shine an same shi ta hanyar aure. Idan ba ta hanyar aure aka same shi ba, da zai haddace Alƙur'ani mai girma izo 60, wata ran sai an samu wani tiƙeƙen jahili da zai gaya masa bakar magana, ya ce yau haddasa ta banza da wofi, abin da mu da muka san tarihi, muka zauna da tsofaffi, mun san yadda aka yi har ya zo duniya. To daga nan da hadda Ƙur'anin tasa duka ya zama CC condemn, saboda bai samu mai ba, bai samu zuwa ta hanyar aure ba. Duk da ba laifinsa ba ne, ko shi ya zinar ba shi ya zinar ba, babu laifin da ya aikata, jawo masa aka yi, amma duk da haka sai ya zama ƙimarsa ta ragu a wajen idanun mutane. Wannan ne kawai dalilin da ya sa kuka ga aure, saboda a nuna darajarsa da muhimmancinsa, ya zama komi nashi dalla-dalla, ba a ɓoyewa. Me yasa ba a ɓoyewa? Saboda a nuna matsayinsa, abu ne da Allah ya yarda da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya yarda da shi. Yanzu idan mutum yana neman yarinya da aure, kamin ya fara neman ta sai ya tura an tambaya masa iyayenta. Haka ne? Idan har ya fahimci sunna, a samu dattawa su je su same shi su ce, to Alhaji na Allah, akwai ɗan Ladi na kwakwa uku, ya ga yarka ta sallah, yana son ta da aure. Idan Alhaji na Allah ya gamsu da tarbiyyar, sai ce to shikenan, mun ba da dama ya zo ya ci gaba da neman ta da aure. Sai kaga ya kamo hanya ya zo, baya jin kunya a gan shi ƙofar gidansu a ce me ya kawo ka. Yarinyar ta fito, babanta ya sani, iyayenta sun sani, amma su zauna suna taɗi. Haka ne? In za su yi taɗi ma ba a so su ɓuya su biyu, an fi so su tsaya inda za a rinka ganin su, ko a samu wani yaro mai ɗan wayo haka yana tare da su, saboda harka ce ta aure, ba nuku-nuku, babu muku-muku a ciki. Idan aka kammala aka ce an ba shi aurenta, haka zai kawo sadaki, haka za a tara mutane a ce ku yi shaida, yau za mu aurar da wance zuwa ga wane. Abin da ake nufi su yi shaida, za a ɗaura musu aure, za a ɗauki yarinyar a kai ta gidan wa? A kai ta gidan wannan mijin wanda shi zai aure ta. Jama'a za a tara a ce su ba da shaida, kuma babu matsala. Kun taɓa ganin wanda yake neman yarinya yana so ya zina da ita zai tara jama'a ya ce jama'a su zo su yi shaida? Ba zai nemo shaidu ba, saboda a munafurce za a aikata. Amma wannan tunda halal ne malak, babu munafurci, a fili ƙarar za a aikata. Abinda zai ƙara baka mamaki, sai ka ga yayin da aka ɗaura auren, iyayen yarinyar da kansu za su ɗauko amarya a kai ta ina? A kai ta gidan miji. Wani lokaci ma idan irin al'ada tamu, sai ka samu daga iyaye maza nan ake sayan gado, a sayi katifa, a sayi kujeru, a sayi zanin gado, a ɗauka a je a kai gidan miji. Shi kuma ya tana da ɗaki, a sa gadon, a sa katifa, a yi shimfiɗa. Kuma gadon ba za a kawo ɗan ƙarami wanda zai ɗauki mutum ɗaya ba, sai a kawo wanda ke da ɗan faɗi haka, wanda akalla zai ɗauki mutum nawa? Mutum biyu. Wadawa?
Ango da amarya.
Ba ku an samu ba.
Ango da amarya. Mata da miji.
Idan ba aure ba ne zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan za a sa fulo, ba za a sa fulo ɗaya ba, karanci sai a sa guda biyu. Kuma ana kallonsa zai shiga ɗakin ya kulle ƙofa, an san wace ce a ciki, amma babu wanda ya damu, babu wanda ya shiga matsala, saboda Allah madaukin sarki ya yadda, sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Allah ya azurta matar da ciki, zaka ga yafi kowa murna, matar ta fi kowa murna, ƴan uwa da dangi a ci gaba da murna, wance ta samu juna biyu. Saboda ta wace hanya ta samu juna? Saboda ta hanyar aure. Idan ta haihu, ango na murna, amarya na murna, iyayen ango na murna, iyayen amarya na murna. Kaga ango shi da kansa yake ba da labari, da ya haɗu da kai ce yaya, ya ce ai ta dangana. Me aka samu? An samu ya mace ko an samu ɗa namiji? Kaga amarya da kanta tana buga waya wa ƙawaye, tana ba su labarin Allah ya azurta ta da haihuwa. Me yasa ake ta yada labarin, ake ta murna, ba wanda ya damu, ba wanda ya shiga matsala? Saboda aure. To idan aure yana da wannan matsayi, ashe aure yana da mutunci ƙwarai da gaske, ba abin da ya kamata a samu ana wasa da shi ba ne. Amma a halin yanzu abin zai baka mamaki, da an yi aure, kamin ai haka, kamin ai haka, sai ka ji auren ya mutu. A layi ɗaya sai ka samu an sako wance, an sako wance. Wani lokaci ma abin bakin ciki, kaga mai gida yana ta fama da ya zai riƙe iyalansa, ya samu ya aurar da wasu, sai yau kaga an sako wannan, gobe an sako wannan. Kaga yana da 'ya'ya biyu ko uku, duka an sako su suna zaune a gida. Da iyayensu ya kamata ya ji ko da ƙannensu ya kamata ya ji?
Ko da su haka za ka ga ana ta fama. Wannan ba ƙaramin gurɓata al'umma musulmai yake ba. Wannan abu ne da yake da hatsari ƙwarai da gaske, da akwai buƙatar mu tsaya mu duba shi, mu ga me yake jawo shi, sannan wasu matakai ya kamata mu ɗauka domin mu ga an samu wannan sauƙin wannan matsala a cikin al'umma musulmai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ka ainihin wato inganta auren raki na al'umma musulmai. Dalilai da dama suna jawo mutuwar aure. Wasu dalilan da ke jawo mutuwar aure, tun ma kamin a ɗaura auren ake samun su. Akwai auren da tun kamin a ɗaura shi auren ya mutu, a mace auren yake zuwa, abin da ake buƙata kawai ya ƙarasa, amma kamin ma a ɗaura auren an kashe auren ba tare da an sani ba. Akwai lokacin da ake samun matsaloli da aure ke samun tangarɗa, wanda shi kuma wannan ya samu tangarɗa ne wato bayan an riga wato an ɗaura auren. Akwai kuma matsaloli da ake samu suke kawo aure matsala, waɗanda yayin da ake ɗaura auren da bikin auren a nan ake haifar da su. Wayannan matsaloli duka suna kama kafafun aure da tsiya-tsiya su karya. Ƙarshe ka ga aure yana ta mutuwa yadda ka san ƙwallon tarki ɗan China, haka aure zai rinka mutuwa a cikin al'umma. Allah ka gafarta mana. Dalili na farko daga cikin dalilai da suke kawo yawan mace-macen aure a cikin al'umma shine gina auren ba kan soyayya ba, ko kuma gina auren akan soyayyar da ba soyayya ce ta gaskiya ba, kan yaudara aka gina soyayyar. Wannan yana daga abin da ke kawo rugujewar aure, aure ya samu accident akan hanya. Me nake nufi da wannan? Alƙur'ani mai girma ya nuna mana cewa shi aure ana gina shi ne akan soyayya, soyayyar kuma ta gaskiya wacce akwai tausayi a cikinta. Domin duk soyayya ta ƙarya za ka samu babu tausayi a cikinta, amma soyayya ta gaskiya ita ce wacce za ka samu wato tausayi ya ƙara shiga cikinta. Irin wannan soyayya ta gaskiya wacce ke da tausayi a cikinta ita ce soyayyar da ake gina aure a kanta. Duk soyayyar da aka gina aure a kanta ba wannan ba, sunan wannan aure an gina shi akan yashi ba akan foundation ba, kuma da wahala ƙwarai da gaske wannan aure ya ɗore. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Rum, sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum.
آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga alamomi da zaka gane girman ƙudura ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, yadda Allah maɗaukin sarki ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku. Na'am, mace daga namiji aka halice ta, domin Hauwa an ciro ta ne daga ƙashin haƙarƙari guda ɗaya na Annabi Adam. Allah ya sa aka ciro da shi ya halicci matarsa wa Hauwa. Allah maɗaukin sarki ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, Allah ya halitta muku matayenku, wato su zama jinsinku na ɗan adam. Da Allah ya ga dama sai ya yi ku maza zalla. Idan za ka yi aure, ka samu duk dabbar da ta yi maka ka aura. Idan akuya ta fi burge ka, sai ka auri akuya. Idan tinkiya ta fi burge ka, sai ka auri tinkiya. In kadangarwa kake so, ka auri kadangariya, ku ta hawa katanga. In ta macen kwaɗo, sai ka auro ta macen kwaɗo, ku ta nutso a ruwa. Idan raƙuma za ka aura, sai ka auro raƙuma, yadda sai an sa ma tsani. Allah ka gafarta mana. Ko ka auro kura, za a iya zaunawa? Ba za a iya zaunawa ba. Sai Allah ya halitta muku matayenku daga jinsin kawunanku. Saboda me Allah kai wannan? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa da kwanciyar hankali da fahimtar juna yayin zamantakewa tsakaninku da waɗannan mataye naku. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah madaukin sarki ya sanya mawadda. Menene mawadda? Zurfafaffar soyayya. Wa rahma, sannan sai Allah madaukin sarki ya sanya tausayi. Ga rahama, ga ainihin ƙauna, wato sai Allah ya sanya a tsakaninku. Malamai suka ce wannan mawadda ita ce ƙauna mai zurfi, wato irin ƙaunar da ke tsakanin Allah da bawansa.
Domin malamai sun ce yana daga sunayen Allah maɗaukin sarki Alwadud, mai tsananin soyayya ga bayinsa. Irin wannan sinadari na soyayya da ke tsakanin Ubangiji da bayinsa, irin sa ne Allah maɗaukin sarki ya sanya tsakanin ma'aurata. Sannan wa rahama, da tausayi, yana santa yana tausayinta, tana son shi tana mai tana tausayinsa. To irin wannan ƙauna wacce aka mata farau-farau, aka mata sirki da tausayi, to ita ce ƙaunar da ake gina aure a kanta sai auren ya ɗore. Duk ƙaunar da ba a gina wannan a kanta ba, to baya ɗorewa. Wannan ne dalilin da ya sa malamai suka ce duk wani aure da yake nuna tilastawa, Musulunci bai yarda da shi ba. Da wannan ne Musulunci ya soke auren dole, a tilastawa namiji ya auri matar da baya so, ko a tilastawa mace ta auri mijin da bata so. Wannan shari'ar Musulunci ba ta yarda da shi ba. A'a, ana buƙata mace a batta ta auri wanda take so, shi ma namiji a bashi ya auri wa, ya auri wacce yake so. Idan aka yi masa auren dole ko aka mata auren dole, to da wuya wannan auren ya ɗore. Duk yadda aka yi sai an samu matsala akan hanya. Wata yarinya ta zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce, "Ya Rasulallah, babana ya tilasta ni zai ɗaura min aure da wani ɗan ɗan uwansa domin ya ƙara ɗaukaka darajarsa, ni kuma ba na son shi." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na baki zaɓi, in kin ga dama ki yi haƙuri a ɗaura muku auren, idan baki ga dama ba auren kuma ba za a yi shi ba, a barki ki auri wanda kuke so." Ta ce, "Ya Rasulallah, na amince da zaɓin da babana ya mun, amma abin da ya sa na kawo ƙara domin kada a rinka tilasta 'ya'ya mata ana sa su auren wanda ba sa so, domin duniya ta gane wannan addini namu mai tsafta bai yadda a yi wa mace auren dole ba. Idan aka yi wa mace auren dole, to duk zaman da za ta yi da mai gidan tana nan a matsayin ba ta son shi." Akwai wata baiwar Allah, ta girma, ta tsufa, ta yi 'ya'ya, ta yi jikoki, sai Allah ya yi wa mijinta rasuwa. Wannan baiwar Allah sai ta kira 'ya'yanta, manya ne, sun yi aure, su ma sun haifi 'ya'ya. Sai ta ce, "Na tara ku ne in muku nasiha, don girman Allah kada ku yi wa 'ya'yanku mata auren dole." Suka ce, "Hajiya, me yasa kike mana wannan wa'azi inna?" Ta ce, "Dalilin da yasa nake muku wannan wa'azi, kun gani nan, sanda zan auri mahaifinku auren dole aka mun, bana son shi, amma saboda tsabar biyayya ta ga iyayena na amince da auren, kuma wallahi na yi ƙoƙari na masa biyayya, ban taɓa danna haƙƙinsa ba. Amma dai yadda na aure shi ban san shi nan, duk shekarun da muka yi har aka haife ku kuka girma har na yi jikoki, ina nan a matsayina na ban san shi. Idan ya shigo cikin ɗaki na, gaba na faɗi yake. In ya kwanta kusa da ni, kamar maciji nake gani kwance kusa da ni. In ya zuro hannu zai taɓa jikina, tsigar jikina tashi take, ina jin kamar bala'i zai sauka kaina. Tsabar biyayya ga iyaye na daure." Ta ce kuma turan da aka ɗaura mun aure da shi, na ji wani abu kamar dutse ya taso ya tokare min ƙirji, da ƙyar nake numfashi. Ta ce duk tsawon shekaru nan haka nake rayuwa, ban ji wannan abu ya koma ina numfashi lafiya kalau ba sai yanzu da Allah ya masa rasuwa. Wannan shi zai nuna muku abin da addinin Musulunci ya hango, ya ce bai yadda mace a mata auren dole ba. Amma idan yarinya ta kawo saurayin da ba mai addini ba, ko saurayin da bai da halaye na gari, cikin halaye na gari akwai sana'a, zai iya riƙe ta. Ta je ta ɗauko wani niga, ga kwaftara kwaftaran takalma, ga baƙin gilashi, ya yi askin nan da ake cewa rai faka, ga ɗan kunne, ga sarƙa a wuya, ya karya haƙori ɗaya, wai shi ya zama elda. Sai ta kawo ta ce a ɗaura mata, za a bata? Ba za a bata ba. Sai a ce wannan wanda kika kawo bai dace ba, ba za mu ɗaura miki aure da shi ba, za mu tilasta ki dole ki haƙura da aurensa, domin mu waliyai ne masu tilastawa, baki da ikon ki aure shi. Amma har yanzu ba mu tilasta miki sai kin auri wani ba, ki kawo wanda za mu yarda da shi, mai addini, mai kyawawan ɗabi'u, wanda za ki gamsar da mu sannan mu auren miki da shi. Amma ba za a ce ga wane bari mu tilasta miki sai kin aure shi ba. Ina fata an fahimci wannan. Ke kuma yarinya, idan kika kawo wanda bai da addini, iyaye suka ce ba su yadda ba, to wajibi ki musu biyayya, ki jira sai an samu wa, sai an samu nagari, sai an samu wanda yake da addini. An samu wata yarinya da ta kai karar uwarta kotu, mahaifinsu ya rasu, sai ta kai karar uwarta a gaban alkali cewa alkali ya hana ta ta auri wanda take so. Alkali ya sa uwar ta zo, ke me yasa kika hana yarinya auren saurayin da take so? Ta ce Allah ya ƙara wa alkali nasara, wanda ta kawo ba mai addini ba ne.
Wani yaro ta kawo, ɗan ƙwaya, ɗan shalisha, bai damu da sallah ba, bai damu da ibada ba, sangartacce a cikin gari. Sai muka ga wannan mu aura mata shi hatsari ne, sai muka ce ba mu yadda ba, ta bari sai Allah ya bata na ƙwarai wanda za su yi zamantakewa, su yi wa Allah biyayya. Alƙali ya kalli wannan gyatuma ya ce, "Allah ya miki albarka, yadda kika yi shine daidai. Ke yarinya, kin ji wanda kika kawo ba mai tarbiyya ba ne, shi yasa mahaifiyarki ta ce ba ta yadda ba, kuma suna da hurumin su hana ki auren wanda bai dace ba." Buɗe bakin yarinyar sai ta ce, "Ranka ya daɗe, ni fa ba haka lamarin yake ba. Ni ina ganin wannan uwar tawa ma hasada take mun, domin ta ga na samu miji, domin ita tun da baba ya rasu ba a taɓa samun wani wanda ya leƙo ma ya ce yana son ta ba." To da mutane sai suka fara hawaye a kotu. Rijistarar ta kotu mace ce. Sai ta ce, "Ranka ya daɗe, a mai da kes ɗin nan ya koma can ba, kada a yi shi a nan cikin kotu." Alƙali ya ce, "Ya yi daidai, raka su zuwa can ba kamin na zo." Likitar dama, abin nan, rijistar dama wata murjejiyar katuwa ce, ta dire sosai. Ana shiga cikin can ba ta kulle ƙofa, ta sami yarinyar nan ta rinka shirgarta kamar Allah ya kota. Ta ce, "Bari in fara shirga ki kamin ki je kabari mala'iku su karɓa." Me nake so na nuna muku? Ku kuma 'yan mata, idan kun kawo wanda bai dace ba, marar addini, ku sani ba ku da hurumi addinin Musulunci, dan Musulunci ya ce kada a miki auren dole. Wannan ba dalili ne da za ki je ki ɗauko wani jagaju ki kawo ki ce shi ne wanda za a aurar miki ba. Ba dalili ne da zai sa ki je ki ɗauko wani bob siriri, irin gayun nan masu zanzaro rabin duwawu, rabin duwawun a waje, wandan ya tsaya rabi, can ƙasa kuma wandan yana jan ƙasa, sai ka ce fensir, in an taɓa wai shine wizi. To in kin kawo wizi, ba za a baki wizi ba, za a tilasta ki, ba za a yi auren ba har sai kin kawo wanda ya san addini. Ina fata an fahimci wannan. To yin irin wannan aure, wato da ba a gina shi akan soyayya ba, aka tilasta yarinya ta yi auren, ko aka tilasta wato shi saurayin ya aure ta saboda wani haɗin zumunci ko wani haɗin gida, ba laifi ne a yi haɗin zumunci a Musulunci ba, amma sharaɗi ya zama yarinyar tana so, shi ma saurayin yana so. Idan ba sa so, kuka ce wai sai kun haɗa zumunci, to ba haɗa zumunci za ku yi ba, raba zumunci za ku yi. Don ƙarshe abin rikicewa zai yi, abin ya wargaje, a kuma watse ba mutunci. Da ba a yi ba da shi ne fi alkhairi. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Abu na biyu shine soyayyar ya zama an gina ta akan yaudara. Yanzu mafi yawan aure akan yaudara ake gina soyayyar. Ita yarinyar sai ta yaudari wanda za ta aura. Ya za ta yaudari wanda za ta aura? Watakila baka ce, saurayin kuma sai ta fahimci farar mace yake so. To sai ta je ta sayo mai da baka fara, a kemis ana sayarwa. Sai ta je ta sayo man bilicin, sai ta fara kwailewa. Idan ta kwaile ta kwaile, in ka kalli fuskar ta, ta yi nunar rana, sai ka ganta ta yi wani haske ɗau. To shi iya inda ya gani kenan, barbaɗa hoda da gazar da jagira da dangwalagoshi, an rantaba jambaki, an yi overdose, sai a batar da bakin zaren, sai ya gagara ganewa. Sai ya ɗauka irin matar da yake so ce, sai ya auro ta. Sai ya auro ta da wato da an tare a hankali a hankali, man da take siyowa ta shafa yanzu ba za ta iya siya ba. Sai ta fara zama tukala, sai fuskar ta ya zama Fanta, kafar ta Coca Cola, cikin ta Sprite. Ko ba haka ba ne? Sai ya zama ta zama kala kala daban-daban, wuyan ta ya zama Maltina, haka ta yi kala kala, ga ta nan ta zama undefined. Kami ya ankara sai ya gane ashe yaudararsa ta yi, sai ya ji ya tsane ta. Ko kuma shi mijin asalinsa yana son ya auri mace irin mata masu gashi, ita ko bata da gashi, kan matsiya ce ya sai ka ce goruba. To amma akwai wani ɗaurin ɗan kwali da ake cewa a cuci maza. Ba ɗan kwali ɗaya ake ɗaurawa ba, guda biyu ake ɗaurawa. Sai a samu wani mai laushi-laushi, sai a fara ɗaura shi a ƙasa. Idan aka ɗaura, sai a zo daidai nan wajen ƙeya, sai a yi masa wani round hakan nan, sai ka ce wani round about, sai ya wani tintim, sai a sake ɗauko wani, sai a ɗaura akan wannan. Idan ta ɗaura hijabi, sai ya ga nan ɗin ya yi wani dimdim, sai ya ringa girgiza kai, ya ce, "A ina jin ko ba Indiya ba ta fita gashi ba." Sai ya auro ta ta tare, da an cire wannan, an cire wannan, sai ya ga kan ya zama kaman ƙodago. Yaudararsa aka yi ko ba yaudararsa aka yi ba? Yaudararsa aka yi. Na'am, wata ma gashin ƙarya za a samu a kawo a sake ƙarawa.
Wannan duka wato in an zo yin kitso sai a saka. Sai ya auro ta, ta zo tana tsifa, sai ya ga duk gashin da aka ƙara an ciro shi an tara shi gefe guda, sai ka ce wani katon gammo. Wannan duk daga kanta aka ciro shi. Sai ya ga yadda asalin kan nata yake, nan take sai ya ji baya son ta, ya tsane ta, saboda ta yaudare shi da wata siffa. Wannan siffar shi kuma sai ya dogara da ita, sai ya me? Sai ya auro ta. Yanzu wannan auren tsakaninku da Allah akwai tsammanin zai ɗore? Da wahala wannan auren ya ɗore. Idan ba sa aka shi mijin ya rungumi kaddara ba, sai kaga auren ya samu tangarɗa akan hanya. Kun ga ta ja hankalinsa yana son ta, amma da mai ta ja hankalinsa? Da gaskiya ko da yaudara? Da yaudara. To shi irin wannan auren tun kamin a yi auren aka kashe auren. Auren dama sai da ya mutu aka ɗaura shi, a mace auren ya zo, ba a gane ba ne. Idan kuka je wajen masu da ƙwallon tarki, in sun wo oda, akwai wanda tun sanda aka oda dama a mace yake, sai an gwada kawai a ga baya ci. To irin wannan auren kenan. Allah ka gafarta mana. Su kuma maza sun gane mata ba abin da suke so kaman kuɗi, san kuɗin tsiya ne da su, musamman 'yan matan Agege. Ku faɗa min tsakani da Allah, kuna son kuɗi ko ba ku son kuɗi? Idan 'yan matan Agege kun ki ku faɗi gaskiya, mazan Agege, 'yan matan Agege na son kuɗi ko ba sa so? Ban ce muku duka ba, amma wannan shine mafi yawan abin da yake faruwa. To ba na Agege kawai ba, idan kika je Gombe haka zaki same su, idan kika je Birnin Kebbi abin da zaki samu kenan, in ki je jihar Katsina can ma abin da zaki samu kenan. Wannan ya haifar da matsaloli da yawa. Zaka samu yarinya 'yar talakawa, babanta na kokuwa da masara, wata ran ya kada masara, wata ran ma masara ce za ta kada shi, wata ran a yi zubar gade, amma sai ta ce ba za ta sa takalmi ba, ita sai designer. Saboda haka sai takalmin naira 5,000 zuwa 7,000. Ba za ta riƙe jaka ba sai designer, sai ta riƙe Gucci. Ba za ta shafa man shafawa ba sai ta samu man shafawa mai tsada, sai Body Shop shi za ta shafa. Ba za ta fesa turare ba, to sai ta samu designer, wani turare mai tsada wanda ta ga ana tallasa a talabijin. Ba za ta ɗaura atamfa ba sai Super Was ko Super Holland. Super ma a ce sai Sheraton. Sheraton ɗin ma yanzu sai an duba wai a ga ta wace wata ce, ta January ce ko ta February, wai kowane wata akwai sabon design da zai fito. Yar talakawa ta ɗora wa kanta irin wannan rayuwar. In tambaye ku tsakani da Allah, talaka, saurayi talaka idan ya zo ya gaya mata gaskiya, za ta auru? Ba za ta auru ba. Kenan idan yana so ta auru, dole sai ya hada da me? Sai ya kwantara mata ƙarya. To wannan yasa samari sai suka gane cewa da ƙarya ake yaudarar 'yan mata. A sanadiyar wannan yasa suka bullo da ƙarya iri-iri. Yanzu abin da zai baka mamaki, idan saurayi zai je wajen yarinya hira, ba zai je shi kadai ba, zai tafi da abokinsa. Amma fa ba tare da abokin za su isa wajen yarinyar ba. Idan aka je kan kwana, sai ce abokin ya tsaya a nan ya jira shi. Su suna can suna fira, abokin yana kan kwana. Ya ce to duk minti 10 kamun flashing. Saboda haka da sun fara fira, sai ta ji wayarsa tana ringing, girin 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 girin, sai ya ɗauka. In ya duba sai ce la ai ɗan Asabe ne, abin nan da shi muke business a Dubai. Sai ya matsa. Ita ta ɗauka ya matsa ne, bata san flashing ake an kashe wayar ba. Sai ya ce ɗan Asabe, to yaya, kana Dubai ɗin har yanzu ko ka wuce Abu Dhabi? To sai yaushe zaka dawo? Karfa kai irin na kwanaki ka ce sai ka bi ta Cairo. A ɗan Asabe kuna shagalinku. To ya kayan nawa? O an auno kana ma tsammani sun yi so kenan. Sai ce ai wannan abokina ne wanda da shi muke yin wato harkar blouse, muna order su daga Dubai. Sai ta rinka jin daɗi, za ta auri international businessman. Da an ci gaba da hira, sai wancan ya ƙara wa flashing, sai ya ɗauka, sai ce Alhaji Mansur ne. Alhaji Mansur, ya Kwatano, ya motocin ka hauro da su? To ya wannan jib jib ɗin da na siyo, su ma sun shigo? Sai sai ai wannan Alhaji Mansur kenan, da shi muke saro motoci daga Kwatano. Can sai ya ƙara bugowa, da ya sake ɗaukawa sai ya ce ah, Abdulsalam, to ya labarin Hong Kong? To da ta koma gida, ita ba ta san wani ne a kwana yake masa flashing ba. Sai da ce wallahi da mun fara fira zaka ji waya girin girin, a kira shi daga Dubai, a kira shi daga Hong Kong, a kira daga Lagos, rannan ma an ce mun har daga China, har daga Italy da Germany. Wai ita ta samu mai kuɗi. Zaki ga tsiya, bari a ɗaura auren, kamin satin farko ya kare zaki tambaye kuɗin cefa ne, ya ce bai da kokobo. In kin ce baki gane bai ce karki matsa mun sai in kwanta da ki da mari, sata kike so na yi ko bai kike so na yi? Daga nan aure ya shiga matsala, an fara kulikulin rakiya kenan auren har sai da Allah yi. Wannan yaudara Saboda san duniya da 'yan mata kuka ɗauka kuka ƙaƙaba wa zuciyarku. Idan mutum ya zo gidanku neman aure, kuna dubawa wace irin mota ya zo da ita. Idan ya zo wajen ku neman aure, kuna duba wace waya ce a hannunsa. Kuna jira ku gan shi da Samsung Galaxy, ko ku gan shi da wata BlackBerry, ko wata iPhone 5, ko wata Note 5, ko wata S5. In ya fito da wata Nokia mai 'yar tocila, ku ce wannan rakanika shi kenan, ba ku da buƙata aurensa. Ba ku san tashi ce ko aro ya karɓa kamin ya zo ba. Wannan ya ba samari tiket na yaudarar ku. Mafiya yawa a cikinku za su yi aure a cikin yaudara, su yi aure a cikin mafarki, sai bayan sun tare a lokacin ne za su gane gaskiyar magana. In ta ce ta fito, sunanta bazawara yanzu, ba sunanta budurwa ba. In ta ce ta zauna, bakin ciki kamar zai kashe ta. Idan ba a yi sa'a ba, irin wannan auren shi ma sai ka ga baya ɗorewa. Wannan yana daga abin da yake kawo yawan mace-macen aure. Kaga an yi auren yarinya wata 6 an sako ta. Kaga an yi auren yarinya haihuwar farko an sako ta. Kaga an yi auren yarinya lokaci kankani auren ya mutu. Wannan idan ba an ɗauki matakan gyara shi ba, ana gina aure akan gaskiya, ana gina aure akan soyayya ta gaskiya, to babu randa aure zai samu gindin zama ya ɗore. Allah ka gafarta mana. Ku kalli aure a zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda zai aurar da yadda tafi kowace ya daraja a duniya, ita cewa ita ce Fatima radiyallahu anha, yadda tafi kowace ya daraja a duniya, ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba da ita aure ga Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. Duniya aka shirya wa auren? Ba duniya aka shirya wa auren ba. A iya ɗan rabon da ya samu na ganima shine ya bayar a matsayin sadaki. Aka je aka siyo randa, aka je aka siyo tabarma, aka je aka siyo tukunya, aka siyo kwanon zuba abinci da butar alwala. Wannan shine kayan ɗakin da aka kai 'yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce an ƙara da bargo wanda za a shimfiɗa akan tabarmar. 'Yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yar da tafi kowace 'ya daraja a duniya, haka aka yi auren kuma suka zauna. Allah ya sa wa auren albarka. Yau gashi muna karanta tarihinsu. Da daɗi suka jima suka gwangwaje a duniya, yanzu suna ina? Sun koma zuwa ga Allah. Kenan ya zama wajibi a gare ku 'yan mata, ku cire wannan baƙin san duniya da ke cikin ranku. Ku gane cewa aure ba kasuwanci ba ne. Ku gane cewa aure ibada ne. Ku gane cewa aure addini ne. Abin da ake buƙata, a zauna tare a bauta wa Allah, a yi wa Allah biyayya. Idan an samu jin daɗi a ɗakin miji, abin da ake buƙata kenan. Ma ajmalu dini wa duniya idza ijtama'a. Me yafi ba da sha'awa kamar a ce ga addini kuma ga duniya duka sun samu? Idan bai su samu duka biyu ba, kar a rasa addinin. Shine yake da muhimmanci, shine yake da kima, shine yake da daraja. Dama duniya ba wurin da aka zo inda za a zauna dindindin ba ne. Dama ita duniya ba alkawari yayi Allah ya sai ya ba kowa ba. A yana ba wani sannan yana hana wani. Abinda Qur'ani mai girma ya ce, man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Yawa.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن.
Na'am.
فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Man kana yuridu harsa dunya harsa al-akhirati nazid lahu.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To kai su ta ka dawo.
أولئك.
الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Duka wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana suna nuna mana matsayin duniya ne a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda ya zama yar gaggawa yake so. Wace ce yar gaggawa? Ita ce duniya. Al'ajila, yar gaggawa, yar oya oya, yar fire on the mountain, run run run, duniya kenan. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta masa a cikin duniyar abin da muka ga daman bashi, ba abin da shi yake so ba. Nan ma Allah ya ce liman nurid, ga wanda muka ga daman bashi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madahura, sannan za mu sanya masa wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Zai shiga wutar yana abun zargi, yana wulakantacce, abun tunkuɗewa a cikin wutar jahannama. Allah ya ce wa man arada al-akhirata, amma wanda ya nufi lahira, ya zaɓi lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, ya kuma yi wa lahira irin aikin da ake yi wa lahira, Allah ya biya a lahira. Allah ya ce fa'ula'ika kana sa'ihum mashkura, waɗannan su ne waɗanda aikinsu ya zama abun godewa a wajen Allah maɗaukin sarki. Allahumma ja'al sa'ayana sa'ayan mashkura, ya Allah ka sa aikinmu ya zama aiki abun godewa a wajenka ya Allah maɗaukin sarki. Malamai suka ce wannan yana daga cikin dalilin da yake kawo wato yawan mutuwar aure, ya zama aure bai ɗore ba. Allah maɗaukin sarki ka gafarta mana. Na'am, akwai lokacin da aure yake samun tangarɗa. A ina yake samun tangarɗa? Shine yayin ɗaura auren, anan ake ruguza auren. Yaya ake ruguza aure yayin ɗaura shi? Ana ruguza aure yayin ɗaura shi idan ya zama na wajen ɗaura auren da bikin auren an ƙi a yi koyi da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin aure ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Nahl yake ƙirga mana matayen da ya sanya mana da 'ya'ya da ya ba mu sanadiyar matan, da jikoki da ya ba mu a sanadiyar 'ya'yan. Allah maɗaukin sarki sai ya lissafa su a matsayin ni'ima. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine wanda ya sanya muku matayenku daga karan kawunan ku, inji Allah. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Daga wayannan mataye naku kuma sai Allah ya samar muku da ƴaƴaye. Kayi aure da ita kadai ce, sai Allah ya baka ɗa. Yanzu kun zama ku nawa? Kun zama ku uku. An karu ko ba karu ba? An karu. Watakila ɗan nan da aka haifo mahadacin Qur'ani ne. Watakila ɗan nan da aka haifo ɗan kasuwa ne da zai taimaki addini ya cire zakka. Watakila ɗan nan da aka haifo shugaba ne da zai yi jagoranci ya taimaki al'umma. Watakila ɗan nan da aka haifo wani shehun malami ne. Watakila ɗan nan da aka haifo wani bawan Allah ne mai ƙoƙarin ibada da zai yi addu'a Allah ya karɓa ya saukar wa jama'a da rahama. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Sai Allah ya ce wa hafadatan. Su kuma 'ya'yan sai su girma, sai su ƙara yin aure, sai su haihu, sai a samu jikoki. Da kai kadai, yanzu ga mata kun zama ku biyu, an ƙaru. Matar ta haihu, kun zama ku uku, an ƙaru. Ɗan ya girma ya yi aure, shi ma ya haihu, yanzu ka samu jika. An ƙara ƙaruwa ko ba ƙara ƙaruwa ba? An ƙara ƙaruwa. Duka albarka aure. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat. Sannan Allah ya zarta ku da daɗaɗan abubuwa. Sai Allah ya ce afa bil batil yu'minuna? Yanzu da ƙarya suke imani, da ƙarya suke imani. Wa bi ni'matillahi, da ni'imar Allah kuma hum yakfuruna, suke kafircewa, suke butulci. Ashe wayannan ni'imomi da aka lissafa ni'ima ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Idan kai amfani da wayannan ni'imomin ka saba wa Allah, to ka zama kayi imani da ƙarya. Idan kai amfani da wayannan ni'imomin kai wa Allah biyayya, ka zama mai godiya wanda bai yi butulci ga ni'imar Allah ba. Shi yasa Allah ya rufe ayar da afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfuruna. Allah ya ce da ƙarya ne suke yin imani, da ni'imar Allah kuma su suke kafircewa.
Me ake nufi da nan? Allah ya baka arziki, Allah ya baka wadata, Allah ya baka dukiya. Yanzu gashi za ka yi aure, ga mata Allah ya baka, ka auro mata irin wacce kake so, wacce a zuciyarka ka gamsu ita ake cewa kyakkyawa. Yanzu ka auro ta, ga dukiya Allah ya baka, ga mata Allah ya baka, ni'ima aka samu ko azaba aka samu? Ni'ima aka samu. To yanzu abin da Allah zai sa ido ya gani shine, wannan ni'imar da aka baka, za ka yi amfani da ita ka bi Allah ne, ko Allah za ka sabawa tare da wannan ni'imar? Ana cewa maganar aure ya taso, sai ka ce to ai kana da arziki kuma ka auri kyakkyawa, yanzu a je a shirya program, sai an yi sati guda ana tsokanar fushin Allah, sai an yi till down party, sai an yi picnic party, sai an yi bachelor's night, sai an yi babu kyau, sai an yi bush fire, sai an yi bonfire, sai an yi wace tsiya a shirya, sai an yi mother's night, sai an yi yanzu wai hadda Arabian night, hadda Indian night. Ka ji baka a Agege wai za ta yi Indian night. Ta ina kika haɗa alaka da India balle ki Indian night? Wannan shegantaku ne iri-iri. Wai tun da akwai kuɗi a hannu, to abin da za a yi kenan. Wasu ma idan akwai wadata, sai an ɗauko mawaƙi daga Turai. A nan Najeriya an samu wanda zai yi aure, sai da ya tambayi yarinyar, amma waƙan Turai gaba ɗaya wa ta fi son waƙarsa? Ya ce, ta ce na fi son waƙar wane. Ya ce to zan ɗauko shi, shi zai yi waƙa a ranar da za a ɗaura aurenki a wajen fati. Haka aka ɗebi maƙudan miliyoyi aka tura masa, aka ɗauka masa shatar jirgin sama da zai kawo shi da mai da shi, aka kama masa hotel ɗin da fi kowane hotel tsada a Najeriya. Aka zo ga ango amarya, ga amarya, ango a zaune, ga amarya a zaune, aka sheƙe aya, aka yi fati, sannan wannan mawaƙin ya koma. An samu wanda yayin da za a yi auren, amaryar kayan aure da za a haɗa sai da ya tafi da ita ƙasashe daban-daban. Idan za a sai takalma da jaka, sai a tafi Italy. Idan za a sayo laces, sai a tafi wato Switzerland. Idan za a sayo underwears da blouses, sai a ce a tafi Dubai. Idan za a sayo kaza, sai a ce a dubi ƙasar da su suka fi ƙwarewa. Haka aka gama yawo da ita, ya zo ya kama mata gida na miliyoyi da suka wuce hankali. Ran da za a kai ta ɗakin miji, ya ce sabuwar mota za a siya mata, a sabuwar motar za a kai ta ɗakin mijin, kuma an ba ta kyautar motar. Aka shirya sati guda ana fati, an yi a cikin gari, an yi a bakin ruwa, an yi da daddare, an yi da rana, aka yi fitsara, aka yi shegantaka, aka yi iskanci, aka saba wa Allah, aka fusatar da Ubangiji, sannan aka ɗaura auren. Kun san wani abin mamaki? Wallahi auren bai yi shekara ɗaya ba, Allah ya ruguza auren gaba ɗaya. One blow seven die, Allah ya wargaza auren. Me yasa? Saboda an fusatar da Allah a wajen auren. Me yasa? Saboda an yi almubazzaranci a wajen auren. Me yasa? Saboda an yi wa Annabi Muhammadu zanga-zanga a wajen auren. Me yasa? Saboda an yi wa maluman sunna rashin kunya, sun karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, an sani ba ba a sani ba, amma aka ce bari a saba, sai Allah ya tsine wa auren, ya kisa wa auren albarka. Ku rinka lura, auren rakin da ake wannan shegantakar, mafi yawan su ba sa dorewa. Kun san bala'in da ke ciki? Yanzu ɗabi'a gayu suka samu, ranar da aka ɗaura auren amarya, kamin a kai ta ɗakin miji, ran da za a yi fati na kai ta ɗakin miji, duk yadda za su yi sai sun yaudari yarinyar, an samu yin zina da ita. Wai menene? Wai za a yi zina ta ban kwana, wai zina ce ta bye bye. A wajen fatin a nan za a yi wannan iya shegen. 'Yan matan amarya ƙawayenta su kuma sai sun yi amfani da wajen wannan fatin, sai sun yaudari angon, sun yi zina da shi kamin. Me yasa? Saboda duran da suka zo gidan su yi abin da suka ga dama, bai isa hana su ba. Idan ya hana su, za su tona asirinsa, saboda ya yi zina da su a ranar fati. Akwai waɗanda in za a yi zinan ma sai sun sa wacce za ta ɗauka a handset da shi za a yi blackmailing ɗin shi, su shigo gidansa su iskancin da suka ga dama. Amarya kamar za ta mutu, ba ta isa ta hana ba, shi kuma mijin ba zai hana ba. In ta ce ka hana, ya ce to ya zai iya hanawa, ai ƙawayenki ne. Alhali shi ya san me yake faruwa, sun turo masa ta WhatsApp, ya ga iskancin da yake faruwa a wajen wannan aure da fati ake kullawa. Yanzu wajen wannan fati fati da ake na aure, nan gayu ke karɓar lambar wayar amarya, daga nan sai a adding ɗinta a Facebook ko kuma a WhatsApp. Sai kaga yarinya tana gidan miji, amma kullum tana taɗi da gayu a waje, kullum tana WhatsApp da gayu a je. In kwalliya ta yi, sai ta ɗau hoton kanta ta tura wa samarinta a waje. Idan dress ta yi, sai ta ɗau hoton kanta ta tura wa samarin a waje. Kai, akwai wacce in mijin bai nan ba, video call take yi da samarinta, ta tube tsirara, su tube tsirara, suna ganin ta a screen na handset, tana ganin su a screen na handset. Kuma duk yawanci a wajen wannan fatin ake shirya shi. Wannan shi yake nuna muku cewa Saba wa Allah da fusatar da Ubangiji a lokacin aure yana daga abin da ke hana aure albarka. Ba da sadaki da kuɗin haram a lokacin aure yana daga abin da ke hana aure albarka. Magabata idan za su yi aure, kuɗin da suke bayarwa sadaki sai sun tsaya sun yi karatun tanatsu, sun tabbatar da kuɗin nan babu haramun a ciki. Shi kuɗin sadaki ba yawa yake buƙata ba, shi kuɗin sadaki albarka yake buƙata. Qur'ani ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Fa in tibna.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ya ce wa atun nisa saduqatihinna, ku baiwa mata sadakokinsu. Allah ya ce nihila, a bisa kyauta ta daɗin rai da kuka yi musu. Shi sadaki ba yawan sake da muhimmanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma sadakin aka yi saukin sa, auren ya fi albarka. To amma abin da ake buƙata, kuɗin da zaka ba da sadakin ya zama na halal ne. Kar ka zama barawo ka saci kuɗin talakawa, treasurer ka kwashe kuɗin treasury na gwamnati, ma'aji a baka ajiya ka wawusa, sakataren local government ko kwamishina ko honorable ka saci kuɗin talakawa ka ce da kuɗin talakawa za ka ba da sadaki. Ɗan kasuwa ka ci riba, ka yi algus, ka haɗa ƙarya da gaskiya, ka yi yaminul gamus, sannan ka samu kuɗi ka ce wannan kuɗin da shi za ka ba da sadaki. Da wuya wannan aure ya albarka. Shi yasa idan za ku yi aure, ku tsaya ku natsu, ku ga mazan da za ku aura menene sana'a su, ta halal suke samun abinci ko ta haramun. Idan ke gane mijinki hanyar da yake samun kuɗi ta hanyar haramun ne, tun da sassafe in yana miki da aure karki amince. Domin in ya ciyar da ke haram, sadaki haram, kika haifi yaya aka ciyar da su haram, wallahi kun shiga bala'i. Ko addu'a gidan naku gaba ɗaya da wahala Allah ya madaukin sarki ya karɓa, domin an samu waguziya bil harami fa anna yustajabu lizalika, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye waɗannan yana daga abin da ke sawa aure ya zama yayi albarka, aure ya ɗore. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai matsaloli da ke kawo aure matsala, ya sa aure ya mutu bayan wato aure an riga an yi shi, an riga an tare. Wasu matsaloli ne wannan? Matsalolin suna da yawan gaske. Daga cikin wayannan matsaloli shine adamu ma'arifati shakhsiyatul ghair, rashin sanin shakhsiyar abokin zama. Kai namiji baka sanya mace take ba, baka san wace ce ake cewa mace ba, ya ɗabi'an mace take kai baka sani ba. Ke mace baki sanya ɗabi'an namiji yake ba, ke baki sani ba, sai aka haɗa ku aka yi muku aure, to za a samu matsala. Malamai sun ce mafi yawar matsalolin zamantakewa na aure daga nan yake fitowa, domin Qur'ani cewa yayi wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah madaukin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da mata zamantakewa ta kyautatawa. Baya da zaka zauna da matarka da kyautatawa baka sanya ɗabi'ar mace take ba. Baya da zaki zauna da namiji da kyautatawa baki sanya ɗabi'a sai yake ba. Wata ba za ta gane ba. Misali, ita mace a halittar da Allah maɗaukin sarki ya mata, ita abu biyu take buƙata a rayuwarta: soyayya da tausayi. Shine abin da mace ke buƙata. Shi yasa ayar da makaranta aka ce waje ala bainakum me mawaddatan wa maza wa rahama. Wannan shine abin da mace take so. Ita mace abin da take so, mai gida ya zauna gida ya soyayya, sannan ya nuna yana tsananin tausayinta. Ita in ta samu wannan guda biyu, an riga an gama. To idan namiji bai san haka mace take ba, sai ya rinka hudda da ita kamar da namiji yake hudda. Ba sani ba ko kun gane karatu. Yanzu misali, da za ka zo gida sai ka samu matarka ta yi shiru tana zaune, ta yi shiru, yar uwa lafiya? Ta ce kai na ke ciwo. Kan take me? Kanta yake ciwo. Watakila lokacin kawo cefane ne, kana riƙe da leda bag. Ha? Buɗe bakin ka sai ka ce to fa ku matsalar ku kenan, dan ciwon kai da bai taka kara ya karya ba, kun ci karakin tsiya. To menene har kin yi wani langabewa saboda ciwon kai?
To bari, babu matsala, zan siyo miki magani. Kai iguru ka je kemis ka siyo mata Panadol, ki sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. To ko ta sha kan ba zai daina ciwo ba. Ba zai me ba? Ba zai daina ciwo ba. Kun san me yasa ba zai daina ciwo ba? Saboda mu'amalar da ka mata, mu'amalar da ake yi wa namiji ne. Shi namiji shine kullum bai so a ce masa rago. In namiji ne ya ce kansa na ciwo, kace da Allah dube ka rago kawai, daga ciwon kai shine har ka fara maraicewa, sai ya ce wace maraicewa ne? Sai ga ya shirya yana nema ya kokuwa, saboda shi abin da bai yarda da shi ba kenan. Ina fata an fahimci wannan. To amma ita mace abin da take buƙata soyayya da tausayi. Da daidai lokacin da ta ce maka kan take ciwo ɗin nan, kana riƙe da leda ba kawo cefa ne, ta ga ka sake ledar, ledar ta faɗi ƙasa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, amana rasulu bima unzila ilaihim, sai ka zo ka riƙe ta, kan kike ciwo? Wallahi ban so in ji baki da lafiya, ni rashin lafiya nan da akwai da zan ɗauke ciwon kan nan in dawo kaina, wallahi da na yi. To mi in baki da lafiya hankali na bai kwantawa. Sai ka dan tattaba kayan, ka taba nan, ka taba nan, ka ce Allah sarki, ai ko gashi kayan ma na ji har yayi zafi, Allah ya baki sauƙi. Ta ce amin, bari da kaina zan je yanzu in siyo miki magani. Sai ta ce a ka bari in gani zuwa anjima, watakila kan zai sauƙi. Ƙarya take, ba sai ka bata magani ba. Wayannan kalmomin da ka mata na ƙauna da soyayya da tausayawa shi kadai sai sa ta warke, ba sai ta sha magani ba. Kenan sai ka sanya mace take. Idan baka san haka mace take ba, irin mu'amalar da ake yi da ƙato a ƙofar gida sai ka ce ita za ka yi tare da ita. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Shi yasa ita mace abin da take buƙata, da safe in zaka fita ka ce mata kana santa. Wallahi in kina cikin gidan da musamman in kin irin wannan shiga sai in ji ban san fita. Ta ce ka ji ka da zolaya, amma ta ji daɗi a ranta. In ka je ofis ko ka je kasuwa, kana zuwa bugo waya, lafiya? Ka ce wallahi yanzu na samu isowa kasuwa, na ce dai sai na ji murya nan kamin in shiga harkokin yau. Ta ce to ya aka samu kasuwar? Lafiya kalau. To sai ka kashe waya. To ita fa tana nan tana jin ta a sama a wannan ranar. An jima can da ranar ƙara bugowa. Can maraice ya yi, samu wani ɗan test na soyayya ka turo mata. To amma mazaje suna yin wannan? Mata, mazaje suna yin wannan? Masu yin basu da yawa ma in akwai su. Masu yin basu da me? Wani ɗan uwa muka tafi da shi aikin haji. Mun je da iyalanmu, shi ma ya tafi da matarsa. Kusa abin da ke faruwa? Wallahi in ya buga mata waya sai ka ɗauka soja ne a fagen daga, sai ka ɗauka soja ne a Sambisa. Yana daka mata tsawa, yana bala'i. Kamin ai haka baiwar Allah na hatta kwanta ba ta da lafiya. Sai muka fahimci abin da ke faruwa. Sai muka ce to wannan ba zai ba, dole mu zauna da shi mu shi wa'azi. Muka zo muka zauna da shi, muka fara ruwan ayoyi da hadisi a kansa. Sai da ya laushi, ya ce ya alƙawari zai gyara. Na ce kai alƙawari za ka gyara? Ya ce. Na ce to yanzu za ka gyara, daga yanzu za a fara. Me za a yi da yanzu? Na ce buga mata waya yanzu ka ce kana santa, kana ƙaunarta, kuma kana mata godiya zaman da kuke yi. In buga mata waya in ce ina santa da shekarun nan nawa? Shekarun ka ka daina sallah saboda ka yi shekaru da yawa? To wanda ya ce a yi sallah shi ya ce a tausaya mata, sai ka yi. Muka buɗe wuta ba yadda ya iya, ya ce to ya yadda. Ya ɗauko waya ya buga mata. Kun san me ke faruwa? Sanda waya take ringin, daga inda muke zaune kana jin kirjinsa na buga uku uku. Shi kadai sai wani shi yake yana wani haki, sai ka ce wanda aka sanya shi gudu, saboda kawai an sa shi abin da bai taba yi ba. Waya na ringin ta ɗauka, ya ɗan yi shiru kaɗan ya ce assalamu alaikum. Mata sai gabanta ta ya faɗi, ta ce wa alaikum assalam, waye? Karo na farko da ya buga waya ya ce mata assalamu alaikum. Da ya buga waya da bala'i zai fara. Matsalar ku kenan mata, a buga muku waya ta yi ta ringin tana titi ba za ku ɗauka ba. To me kike yi? Ina kika bar waya? Ina kika aje? Bala'i zai fara da shi. Sai an lallashe shi tukuna wannan wutar ta mutu kamin a fara magana da za yi. Yau sai ta ji shi ya bugo waya da sanyi murya yana mata sallama. Sai ya ce ni ne baban wane ne. Ta ce to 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 to, sai ta yi shiru. Sai kin san me yasa na bugo miki waya? Ta ce a'a. Ya ce wallahi yanzu ina zaune, dama mun shirya masa kalmomin da zai faɗa. Na zauna na yi shiru sai na yi tunanin zaman da nake da ke, yadda kika riƙe ni da mutunci, kike kyautata mu, kike lura da 'ya'yana. Duk sanda na je wajen tsohuwa sai ta ce Allah ya miki albarka yadda kike lura da ita. Duk da zafi na da zafin kaina, in miki ihu, in miki diri, ke ke da gaskiya in hauki da faɗa, baki ji ba baki gani ba, amma duki haƙuri. Wallahi da wannan tunanin sai na ji ban taɓa jin ina ƙaunar ki a duniya kamar yau ba.
Shi yasa na bugo in ce miki ni dai na gode wa Allah da Allah ya bani ke, kuma Allah ya miki albarka, Allah ya wa ƴaƴanki albarka, tsohonki da ya rasu Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Kamin ya gama magana ta fashe da kuka. Kun san me ya faru? Wallahi kamin mu iso gida ta warke, har ta je ta fara dawafi, har ta warke, ba ta sha magani ba. Saboda ya faɗa mata kalmomin me? Kalmomi, saboda abin da take buƙata kenan. Ita haka Allah ya yi ta, in dai kana so a zauna lafiya da ita sai ya zama haka. To wannan maza da yawa ba su gane ba. Sai ga namiji ya yi shekara guda bai yi wa matarsa test ba, bai nan ya ɗan mata test ya faɗa masa kalmomi masu kyau. In kaga yawo test to umarni zai bayar, in kaga yawo test hani zai yi, in kaga yawo test bala'i zai yi. Duk wani abu da zai yi da zai daɗaɗa mata rai. Wannan shi ya jawo mafi yawan masu hawan jini mata ne. Ko ba mata ne mafi yawan masu hawan jini ba? Dan me ba za su zama masu yawan hawan jini ba? Kun san wani abu? Wallahi wani dan uwa da zan iya yarda da labarinsa, dokta ne cikin doktocinmu da suka gama karatu a jami'ar Madina, yana faɗa mana wani dan uwa wanda aboki ne ana tare da shi. Rannan suna zaune sai ake wannan tattaunawar. Aka ce kana ɗan yin test ka gaida matarka ka sa mata albarka. Ya tsaya yana dibi-dibi, suka ce to za mu gwada ka, yi ka aika mata mu gani. Ƙarshe sai ɗauki waya sai ya rubuta zuwa ga matata wance, abin da ya sa na kira na miki wannan test domin in miki godiya kan zama da muke da ke. Ya faɗi kalmomi na soyayya da ƙauna da girmamawa a gare ta, sai ya tura mata. Sai muka ce bari a ga wani reply ne za ta turo. Idan ta turo reply ɗin, da wannan za a gane yana yi ko baya yi. Ba daɗe ba sai ga ta turo reply. Kusa abin da ta rubuto? Abin da ta rubuto, billahi lazi, duk wanda ya tsinci wannan wayar to ya sani wayar mai gidana ne ta faɗi. Wato da ta karanta ta tsi sai ta ɗauka wayar ta faɗi ne, wani ya tsinta ya yi kuskure ya rubuta ya tura, yana tura wa matarsa, ba mijinta da ita ya turo mata ba. Wannan shi ne irin zamantakewa da mazaje suke yi da mata a cikin gidaje. Wannan yana daga abin da yake sa wato mace ta shiga halin kakanika yi, ta tsani mijin, 'yar soyayya da aka faro auren da ita ta dishe ta lalace. To ke kuma mace akwai bukatan ki fahimci yadda namiji yake. Idan baki fahimci yadda namiji yake ba, to nan ma matsala za a samu. Shi namiji ya yake? Shi kuma namiji a ɗabi'arsa da Allah ya yi shi, shi kuma girma yake so, girmamawa yake so, kambamawa yake so. Abin da yake so a nuna masa shine oga. Abin da ya faɗa an ƙare, shine kotun koli. In ya zartar da hukunci daga nan an gama. Shi Supreme Court of the Federation. Shi kuma miji abin da yake buƙata ke da shi kenan. Ke da shi ne oga a gidan. Duk abin da ya faɗa ki ce yes boss, an gama. In ya ce gabar ki ce sak. In ya ce kar a ƙara ki ce in Allah ya da ba ka ƙara ganin wannan a gidanka. In ya ce kaza nake so, an gama. In ya ce me ya kamata a yi, ki ce mai gida duk abin da kake so shi za a yi. To shi kuma namiji idan ya samu matar da ke bashi girma, ke bashi daraja, ke mutunta shi, ke kambama shi, to shi kuma ba matar da yake so kamar wannan matar. Kwanan abincinsa ya gaba mai tabawa. Abincinsa kin ɗauke shi da muhimmanci. Butar da yake alwala da ita ba mai taɓa butar a gidan. Cokalinsa ba mai taɓawa. Komai nashi wannan na mai gida ne, special ne. In za a gaida shi da girmamawa, in za a yi magana da shi da girmamawa, in ya ce bai yadda ba a ce an yi haƙuri, in ya ce kaza za a yi a ce an yadda, in za a yi abu a nemi izininsa, in ya amince a yi, in bai amince ba a bari. Shi namiji in ya samu wannan, to shi ya samu buƙatarsa ta biya a cikin gida. Amma in zai ce a yi ki ce ba za a yi ba, za ki minti 30 kina gardama da shi. A ba a gardama da mai gida. Idan kika ja ya ja, sake mashi. Ko keke da gaskiya, sake ki ce kai mai gida ina jin da kai ke da gaskiya. Har ya tafi shi da kansa ya gano keke da gaskiyar, ya dawo ya ce fa na gano keke da gaskiya. Ta ce to ai ka san mai gida ba zai yi aja tare da kai ba. To shi a wajensa ya auri irin matar da yake so. Amma idan za ku zauna ku yi ta gardama, ai ta rikici a cikin gida, ai ta bala'i, baki bashi girmamawa da darajantawa da kika bashi ba, to ina tabbatar miki auren da wuya ya ɗaure, auren sa ya samu matsala. An fahimci wannan? Abu na gaba, rashin ba abokin zama lokaci. Akwai mazajen da ba su da lokacin matarsu. Da safe yana ina? Yana ofis. In ɗan kasuwa ne yana shago. Da yamma da ya dawo, Da ta shigo wajen yara sun shigo, ya ce matsala kuke nan mata, mutum yayi da zafin kai yana shigowa ba za ku bar shi ya sarara. Da Allah fidda mun da wayannan yaran waje, da Allah tattara su, kamo ta fidda ita. Shi buƙatar shi su fita su bashi me? Su bashi wuri. Ko daga nan sai ya kunna talabijin ko ya ɗauko handset ya shiga Google ya fara browsing. Ya yi ni office ya zo da daddare kuma yana tsakanin Google da yana browsing. Ita bai da lokacinta. Da Allah wannan matar za ta ji daɗin zama da mijin? A kwana a tashi har sai ta ji ta tsane shi, har sai ta ji da shi da babu shi duka ɗaya. Sai ya zama ma in ya shigo babu ruwanta da shi, da ya zauna da kar Allah ya sa ya zauna duka ɗaya. To da an tafi an tafi, in ba sa ba sai auren ya samu accident. Abin da ake buƙata a matsayinka na mai gida, duk rikita rikita da take gabanka, ka rinka samun lokacin da zaka ba iyalanka, ka samu lokacin da zaka zauna da su, ka yi fira da su, ka yi taɗi da su, ka samu lokacin da zaka ɗauke su in kana da abun hawa, ku ɗan shiga cikin gari ku zagaya. Abin da kake so ga ka ga ita, wato ta ji cewa ga mai gidanta nata ne ita kaɗai a daidai wannan lokacin, zai ba ta natsuwa, zai ba ta kwanciyar hankali, kuma zai ƙara ƙauna da soyayya a tsakaninku. Amma idan baka da lokacinta, to za a kai lokacin da ita ko bata da lokacinka. Ke ma ki yi taka tsantsan, kada ki yadda baki da lokacin mai gida, ki ɗauka wai ayyukan gida sun ishe ki, su kika aura ba miji kika aura ba. Wannan shi ma matsala ne. Mata da yawa kuna da wannan matsalar. Wallahi akwai matar da mai gida zai shigo cikin gida, kusa abin da zai faru? Zai yi sallama, ita tana can tana shara. Da ƙyar daga can za ta ce wa alaikumus salam. Har ya shigo gidan ya wuce ɗaki ba ta miƙe tsaye ta waiwaya ta kalle shi ba. Idan ya je ɗaki, 'yan ledodin da ya zo da su ya aje, ya zauna ya zugum, ya rasa yadda zai yi. Ya kwala mata kira, sai ya kira sau uku ta ce menene? Ya ce ki zo mana. Kawai ta shigo masa ɗaki da tsintsiya a hannu, dikir dikir ta tsaya ta ce gani. Kawai ta masa wani ƙiƙam. Ya ce to wani na shigo ne, tunda na shigo na ga baki zo inda nake ba, balle ki mun mara ba. Ni wallahi fitinan nan ta ishe ni haka. Ba ka ganin abin da nake ba shara nake yi ba, yanzu ma ga yara ba musu wanka ba, ga abincinsu ba a gama ba, ga waye, kuma duk laifinka ne, cefa nan ma baka kawo kan lokaci ba. To ya kake so a yi haka? Za a bari bakin aure ayyukan gida ba, baki da lokacin mai gida? To a ci gaba da za a kai lokacin da shi ma bai da lokacin ki. Da an kai lokacin da bai da lokacin ki, to aure ya samu matsala. Idan ba a yi sa'a ba, daga nan auren zai lalace. Ya ku bayin Allah, ana nuna mu lokaci yayi. Akwai matsaloli masu yawan gaske da ya kamata mu tattauna a kansu, waɗanda ke haifar da wato mutuwan aure, waɗanda ba wani ne zai gyara mana ba, mu ma'aurata mu ya mu ne za mu gyara. Ina fata an fahimci wannan. Amma nan za mu tsaya, ran da muka samu lokaci za mu ɗora daga kan wannan, mu ji sauran wasu manya-manyan matsaloli da ya kamata mu yi tsokaci zuwa kansu. Allah ta'ala ya sa dace. Ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya sa wa zuri'a ku albarka, ya sa wa 'ya'yanku albarka, ya sa wa mazajenku albarka, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya tsaidan mana da zubar da jinin musulmi da ake a wannan ƙasa. Zaɓuɓɓuka da suke tunkarowa, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Kamin na tsaya, akwai program da ƙungiyar Izala ta ƙasa ta bullo da shi wanda ake cewa program na Manara. Wannan program na Manara, sai yanzu sai na fahimci ku mata ku ya fi kamata ku ba program ɗin haɗin kai fiye da kowa. Kun san dalili? Sai na fahimci cewa mata kusan ku kuka fi cin moriyar wannan program. Me ake cewa program na Manara? Wani tsari ne ƙungiya ta fito da shi yadda 'ya'yan ƙungiyar a duk inda suke a ƙasa za su rinka ba da gudunmuwa wacce ba ta taka kara ta karya ba, amma saboda yawan mu a ƙasa za mu iya tara wannan gudunmuwa domin mai aikace-aikacen addini da ita. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yanzu kaddara ahalus sunna a ce a Najeriya a ce mu miliyan 10 ne kawai. Ni na san ahalus sunna a Najeriya mun fi miliyan 30. Mu ɗauka mu nawa ne? Mu mutum miliyan 10 ne kawai. Mu ɗauka mutane miliyan 10, miliyan 9 sun ƙi ba da haɗin kai, miliyan 1 kaɗai suka ba da haɗin kai, 10%. An gane karatun? Mutum miliyan 1 nan da suka ba da haɗin kai, a ce za su ba sunna sadakar naira 100 a kowane sati. A kowane sati mutum miliyan 1 suka ba da sadakar naira 100 100, nawa aka tara? An tara naira miliyan 100. A wata nawa za a tara? Naira miliyan 400. A shekara nawa za a tara? A shekara za a tara wajen biliyoyi za a tara a shekara, wajen biliyan 4.4 za a tara a shekara ɗaya.
Biliyan 4.8 za a tara a shekara ɗaya. Yanzu da Allah, idan za mu iya tara wayannan kuɗaɗe a shekara, za mu gagara gina jami'a tamu ta musulunci? Za mu gagara gina asibitoci yadda matanmu idan za ta haihu za mu kai ta asibitin sunna, ga likitiyar sunna, ga nurse ta sunna, su za su karɓi haihuwarta, maimakon mu kai ta asibitin da wata arniya tana mata ihu, tana daka mata tsawa, ta zage ta, ta zagi annabinta, ta zagi musulunci, ko ba yadda ta iya? Zai yiwu a ce wani ya mutu a cikinmu ya bar yara ƙanana sun tagayyara? Ashe ba za mu iya ɗaukan dukkan wata buƙata ta al'umma musulmai ba? To bisa wannan ne sai ƙungiya ta bullo da wani tsari. Tsarin da ta bullo da shi, farko sai ƙungiya ta ce to duk wani ahalin sunna ya yi rijista a wannan tsari na Manara. Bisa wannan aka kirkiro wani scratch card. Za ku gan shi, gashi da rubutun Jaiz Bank a ciki. Wannan scratch card shi za ki siya, duka ₦100 ake sai da shi. Na san wasu a cikin ku sun saya, haka ne? Amma akwai waɗanda ba su siya ba. Wacce ba ta siya ba ta tabbatar ta siya. Idan kika siya wannan scratch card, ₦100 ne kawai. Ga wurin da ake kankare shi kamar da ke kankare katin MTN ko wani abu mai kama da haka. Idan kika kankare, za ki ga lambobi a ciki. Idan kika ga wayannan lambobi, sai ki shiga cikin wayarki, sai ki saka lambobin. Inda kike yin text nan za ki rubuta wayannan lambobi. Idan kika rubuta su, sai ki bar fili ɗaya. Duk masallatanmu yanzu an musu rijista, kowane masallaci yana da code number. An gane wannan? To sai ki tambaya me code number na masallacin anguwarku. Da kin tambaya za su gaya miki. Sai ki sa code number din, sai ki bar fili ɗaya, sai ki rubuta sunanki. Akwai layuka guda huɗu da aka rubuta su a jikin wannan kati. Sai ki text zuwa ɗaya daga cikin wayannan layuka guda huɗu. Kina yin wannan text, text ɗinki zai shiga cikin kwamfutar ƙungiya Abuja. Idan ya shiga, nan take kwamfutar mu za ta aiko miki da reply cewa alhamdulillah, registration ɗinki ya samu nasara, sunanki ya shiga jerin gwanan ahalus sunna da suka yi alkawarin za su rinka ba da gudunmuwa ta wannan tsari na Manara. Ga identification number an baki. Sai a turo maki wata lamba a ce wannan ita ce ID number naki. Wannan ID number naki, duk ahalus sunnan da ke Najeriya ke kadai ke da wannan ID number. Daga nan duk sanda ke ka tashi yin sadaka, akwai kati da ake cewa donation card. Kun ga kalarsa, shi kuma kalarsa ya saba da registration card. Kun ga registration card kore ne, amma donation card shi kuma orange, haka ne? Shi kuma sai ki siya. Akwai na ₦100, akwai na 200, akwai na 500, akwai na 1,000, akwai na 10,000 ma, gwargwadon ƙarfin ki sadakar da zaki bayar. Idan kika sai wannan kati, zaki kankare. Idan kika kankare, sai ki shigar da numban katin, sai ki sa ID number naki nan wanda aka turo miki. Saboda haka ID number naki zaki bar shi a cikin handset ɗinki, karki goge shi. Da kin sa kin tura, zai shiga server, wato kwamfuta tamu. A kwamfuta tamu za mu ga wance, eh? Aisha daga Agege Kwakwa 3, Lagos, ta ba da gudunmuwar ₦100. Za mu gani a cikin kwamfuta namu, kuma yana nan a rubucen Allah ya da har abada. Ke kuma za ki samu reply, an ce miki Allah ya saka miki da alkhairi, ƙungiya ta karɓi sadakarki. Wato abun yanzu ƙungiyar ta koma digital ba analog ba. Da ne ake yin abun da kako a ce yan agaji ku cire hula ku zagaya. Yanzu electronically za a collect din taimakon throughout the nation. Wannan shi zai nuna muku ci gaba da ƙungiyar ta samu a wannan tsarin. Wannan kuɗi directly zai shiga cikin account ɗin ƙungiya da ke Jaiz Bank, bankin da babu riba a ciki. Idan ya shiga ciki account ɗin, ko check bai da shi, ba wanda zai cire kwandala, sai kuɗin sun taru mu kira maluma da shugabanni, mu zauna mu tattauna, mu nemi ra'ayinku, menene matsalar ku, matsalar ku, sai a yi amfani da wannan kuɗi a warware ta. Ina fata an fahimci wannan. Da shi za mu ɗauki nauyin 'ya'yayen talakawa su yi karatu, da shi za mu tallafa wa marayu, da shi za mu koya wa 'ya'yanmu sana'a waɗanda ba su da aikin yi, maimakon su sangarce suna yawo akan hanya. Da kuɗin za mu gina asibitoci da maternity maternity, za mu buɗe makarantun da za a rinka kyankyashe unguwar zomomi. Ba da ɗayewa ba yanzu za mu fara da gina wata makaranta a Katsina, in Allah maɗaukin sarki ya yarda, wanda makaranta ce da za a rinka yin ilimin kimiyya na likitanci domin samar da likitoci musulmai da nurse nurse musulmai a cikin Najeriya baki ɗaya. Ina fata an fahimci wannan. Da irin waɗannan kuɗaɗe ne za a rinka yi. Abin da zai ba ku sha'awa, yanzu an yi rigingimu a jihohi irin jihar Adamawa, Irin jihar Borno, yanzu jihar Borno kusan mata watse, irin jihar Yobe da sauran jihohi, banda Allah ba wanda ya san adadin mutanen da aka kashe. Mata suna da sun zama 'yan gudun hijira. Akwai matar da ta yi kwana 3 tana tafiya da kafa a daji. Allah ne ya kaddara bata mutu ba. Kwana 3 tana tafiya da kafa a daji, da yara ƙanana da jarirai suna nan. Yanzu kun ga kwanan nan ƙungiya ta ce a bisa wannan tsari na Manara za a tallafa musu. Masu karanta jaridu da masu bin gidajen talabijin za su gani, duka mun nuna wa duniya ta gani. Mun kira taro Abuja inda muka kaddamar da tallafi na kayan abinci trailer 10, trailer trailer cike da kayan abinci trailer 10. Kudin kayan abincin sama da naira miliyan 25. Haɗin gwiwa da bankin Jaiz Bank sun ba da gudunmuwa, da haɗin gwiwa da Manara muka zo aka raba wayannan kayayyaki, aka tura su dukkan wayannan jihohi. Wani abin da zai ba ku sha'awa, sai ka rasa ma taimakon ya fi ba da sha'awa ko hanyar da aka bi wajen raba taimakon. Domin sai da Manara suka yi fom aka tura wayannan jihohi gaba ɗaya. Duk wanda abin ya shafa zai rubuta sunansa da matansa da 'ya'yansa, yaran ƙanana, matar in akwai mai ciki ana buƙata a sani, domin mai ciki tana bukatan kulawa ta musamman. Sai da suka yi haka aka turo wayannan forms ta hanyar kwamfuta. A lokacin aka distribute musu wannan kayan abinci, aka raba shi a kwamfuta tukunna. Wane yana da mata kaza da yara kaza, an ba shi buhun shinkafa 10, buhun siga 2, an ba shi galan na mai 10 ko 20. Kayan yayin da za a turo shi, kamin a turo shi an masa test a handset ɗinsa. Ka je ofishin Manara da ke jihar ku, za ka karɓi buhun shinkafa kaza da kaza da kaza da kaza. Da ya je ya ba da ID number nasa, za su shiga kwamfuta, za su ga sunan shi da abin da aka ce a bashi. Abin da ke nan shine a nan. Sannan buhun nan da za a ɗauko da sitika a jiki da sunan shi da lamba ID number nashi, haka za a ɗauki. Wannan yasa tirela 10 aka raba, amma galan ɗaya na mai bai ɓata ba, buhun shinkafa ƙwara ɗaya bai ɓata ba. Da aka kawo mana da rahoto a rubuce, sai da shugaba ya zauna ofis ya rinka bin rahoto. Kowace local government sai ya ɗauki sunaye randomly, haka kawai zai ɗauki sunayen, ga nambobinsu, tunda sun yi rijista da Manara, muna da namba wayansu a kwamfuta tamu. Shugaba sai ya buga. Idan ka ɗauka, ya ce ni ne wane, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, mun ce a kawo maka tallafi ta tsarin Manara, tallafi ya iso? Mutumin ya ce alhamdulillah shugaba, tallafin ku ya iso. Shugaba ya ce da me da me aka baka? Ga littafi a gaban shugaba da record. Ya ce an bani buhun shinkafa 7. Shugaba ya ce eh, haka ne. An bani jarkan mai kaza. Ya ce haka ne. An bani buhun siga kaza. Ya ce haka ne. Duk mutanen da ba a samu kuskure ko da mutum kwara ɗaya ba. Yawancin 'yan gudun hijiran nan da wayanda ake watsewa ana bari, maza ne ko mata ne? Mata su suka fi tagayyara. Kenan mata ku kuka fi kowa cin moriyar wannan tsari. Lokacin da za a rinka tara jama'a ana lancin, muna gayyato 'yan siyasa su zo su ɗabi kuɗi su baku, su ainihin ci amanar al'umma. Kuna so ku musu wa'azi, kuna tsoron kun shirya lancin su ki ba da gudunmuwa, ƙarshe ƙasa ta lalace. Wannan in Allah ya yarda ya wuce. Mu ya mu za mu tara gudunmuwa da za mu taimaki addini. Shugaba mu masa wa'azi, ko ya bi Allah ko mu mobilizing ɗin talakawa. Idan an zo jefa ƙuri'a, mu yi koli koli da matsiyaci, mu kwala da ƙasa. Ba mu buƙatan ƙwandalarsa, sai dai mu yi masa me? Mu yi masa wa'azi. Musulunci ya samu kima, musulunci ya samu daraja. Ba in an ga malamai da shugabanninku sun je local government a ce to yanzu za ka ji sun fara magana cewa za su gina makaranta, kuɗi suka zo nema. A in an gama local government mun je yi wa ciyaman wa'azi. In an gama government house mun je yi wa gwamna wa'azi, mu ce Your Excellency, ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, ka gyara. People are complaining that you and your wife are handamizing their money. You should effect, ka ɗauki matakin gyara da wuri. In ba haka ba kuma abin da zai biyo baya ba za ka ji daɗin shi ba. Zai gyara ko ba zai gyara ba? Zai gyara. Amma ku je ku samu shirgegen ɓarawo kuna Your Excellency, Allah ya ƙara maka daraja, ba dan kai ba da jihar nan ba a san, kuma kun san ɓarawo ne. An kulla gaskiya? Wa'azi zai tsaya da kafarsa? Wa'azi ba zai tsaya da kafarsa ba. Saboda haka wannan kati na Manara za a bashi a hannun 'yan agaji, za su ci gaba da zagayawa. Ku saya, ku kankare, ku rijista. Bayan kin rijista kuma ki rinka yin sadaka. Duk da kika yi sadaka muna da record din. Duk wanda ya ba da naira 1 yana shiga a kwamfuta, muna gani wance ta ba da kaza. Da za ki faɗa mana sunan ki, mun shiga kwamfuta Tallafin da kika taɓa bayarwa, ko na kwandala ne, daga ran da kika fara har zuwa ran da za a bincika, za a gan shi a cikin kwamfuta, naira 1 ba za ta yi targaɗa ba. Allah Ta'ala ya samu dace. Wannan shine wannan tsari na Manara da muke buƙata a bashi haɗin kai, a bashi goyon baya. Mata, za ku ba wannan tsari goyon baya? Ba ku an samu ba. Za ku ba wannan tsari goyon baya? Za ku tsaya sunna ta riƙe kanta da kanta? Duk wacce tsakaninta da Allah za ta yi rijista kuma za ta taimaka, ta ce Allahu Akbar. A wacce ta san ba za ta bayar ba, kada ta yi, ba mu sata ba. Kar mala'ika ya rubuta sunanki alhali Allah yana ganin ki. Kuɗinki sai dai mai alale ta karɓa, kuɗinki sai dai mai ɗan wake, kuɗinki sai dai MTN ta ci da Airtel da Glo, su kadai ke cin kuɗinki. Kuɗinki sai dai boka ya ci, sunna ba ta da rabo. Wacce tsakaninta da Allah za ta yi rijista kuma za ta taimaka wa sunna, ita muke magana a kanta. Ahlus sunna ta gaskiya da take da kishin sunna, ta ce Allahu Akbar. Ban ga sun daga hannu da Allahu Akbar, Allahu Akbar. A to, magana ta kare. In Allah ya da Manara ta tsaya da kafafunta cikin anguwar Agege. Allah ya muku albarka, yau abin da kuka mallaka albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A jama'a, assalamu alaikum. Malam, Allah saka da alkhairi. Amma kafin a tashi, kada manta, ba za a yi wannan taro mai albarka a ce mu ma ba da tamu gudunmuwa ba. A dan ba mu minti 5, a dan samu wasu mata su dan rasa a cikin mata, dan Allah karbo taimako fi sabilillahi. Kafin aga an tambaya, akwai tambayoyi da aka tuturo. A dan nemo taimako, yara ƙanana ya gaji da mata, a hau sama da kewaye ko ina a karbo taimako fi sabilillahi kafin malam an tambayoyi da akwai. Insha Allah a yi haƙuri kaɗan, dan jikin da ka samu khairan insha Allah. Da fatan Allah albarka, Allah saka da alkhairi. Na'am, a cikin da an sa taimako, an so taimako, malam kuma zai ansa tambayoyi. Allah ya malam muwafaka. Na'am. Yawa shi akwai wanda aka gabatar masu neman taimakon, an riga an san su, to sai su mike su karɓa. Amma su ma ya gaji da ƙanana suna da dama su ma a shari'a izalance insha Allah. Na'am.
Yara yan ƙanana, kar wani da gemu da ɗagaggen wando ya ce shi ma zai je karbo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun saurari jawabin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, fajazakumullahu khairan jaza. Sai mu samu natsuwa mu saurari ba da amsa a tambayoyin da aka turo. Tambaya na farko, akwai baiwan Allah da ta ce tana son a yi mata bayani akan hukuncin miji mai satar kwana. Hukuncin miji mai satar kwana.
Wata yar uwa tana tambayar menene hukunci mai satar miji mai satar kwana. Hukuncin miji mai satar kwana, in na fahimce ta, watakila shine mijin da ya raba kwana a gidansa, ya raba kwana ɗaya ko kwana biyu. A ka'ida yau ɗakin wance ya kamata ya je ya kwana, a sai ya saci jiki, sai ya tafi ɗakin wacce ba ita ce ya kamata ya kwana a ɗakinta ba. Ita waccan ya mata ƙarya ko ya yi tafiya ko baya gari ko na mai kama da wannan. Ita kuma wacce aka sato kwana aka bata, ita kuma da yake sakara ce, ta ɗauka soyayya ce, sai da ce ba matsala, ta buɗe mai ƙofa ya shigo. To da ita da shi duka su shirya ansar da za su ba Allah a ranar tashin alkiyama. Raba kwana a musulunci wajibi ne. Cikin abin da dole sai ka yi adalci a kansa akwai raba kwana a ciki. Ka raba musu kwana ɗaɗɗaya ko kwana biyu. A ƙa'ida haƙƙinka shine raba kwana ɗaɗɗaya, amma idan matan su da kansu sun amince, ana iya sa kwana biyu, ana iya sa uku uku ko huɗu huɗu. In ma suka ce sati sati suke so, in ka shiga wannan ɗakin kai sati ɗaya, in ka fito ka dawo wannan ɗakin, matuƙar sun amince ne tsakaninsu, to babu matsala, shi ma Allah ya yarda. Ina fata an fahimci wannan. To yayin da ka raba wannan kwana, haramun ne ka ɗauki kwanan wannan ka baiwa waccan. Idan ka ɗauki kwanan wannan ka baiwa waccan ba da izininta ba, ba da amincewarta ba, ka yi zalunci. A ranar tashin alkiyama za ka tashi tsagin jikinka ɗaya a ruɓe na jan ƙasa. Duk wanda kuka gan shi a filin kiyama tsagin jikinsa a ruɓe na jan ƙasa, kada ku tambayi kowa, mutumin da ya auri fiye da mata ɗaya ne kuma ya ƙi adalci a tsakaninsu. Adalcin nan kuma ana yin sa wajen ciyarwa da shayarwa da tufatantarwa Da raba kwana, a nan ne ake yin adalci a tsakanin mata da kuma ba su wurin zama. Saboda haka dole ne wacce kwananta ne ka je ka kwana a ɗakinta. Ba ce in ka kwana a ɗakinta dole sai ka yi kwanciyar aure tare da ita ba. A kwana a ɗakin shine wanda aka ce dole. Ka yi kwanciyar aure da ita ko ba ka yi ba, wannan kuma aikin ofis ɗinta ne, ita ce za ta ɗauki mataki. Idan ta ɗau matakin da ya dace, to wannan ita ya shafa. In ta ki ɗaukan matakin da ya dace, nan ma wa ya shafa? Ita ya shafa. Ita aka ce ta yi kwalliya, ta sha ado da rangwada da kisisina, ta san yadda za ta ja hankalinka. Idan ba ta yi wannan ba, to ita ce ta jefar da me? Ta jefar da haƙinta. Amma ka je ka kwana a ɗakinta ranar da ranar kwananta ne, wannan dole ne. Amma ya halatta ita matar da kanta bisa raɗin kanta ta ce na amince, kwana na na yau na ba wance, je ka kwana ɗakinta. To kana iya tashi ka je ka kwana ɗakin wacce ta ce ka kwana ɗakinta idan sun fi haka yawa. In ta ga dama ta ce kwana na na yau na baka kyautarsa, ka je ka kwana ɗakin da ka ga dama cikin ɗakunan matanka. To nan gurin ba a sa mara restriction ba, duk ɗakin da ka ga dama sai kai bismillah da sunan Allah mai rahama mai jin kai ka faɗa ciki. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan ba a yi haka ba, to haramun ne ka ɗauki kwanan wata mata ka kaiwa wata mata. Allah ka gafarta mana. Na'am.
Tambaya ta gaba, menene hukuncin matar da mijinta ya ce mata ki tafi gidanku, kafin shekara sai ya ce ta dawo, uwayen kuma suka ce ba za ta dawo ba tunda ya ce ta tafi gidansu, ai ta saku? Duk da gashi ta shi ya ce ta dawo, amma uwayen sun ce ba za ta dawo ba, ai ta saku. Me wannan hukuncin?
Abin da yake faruwa, shi mijin ya yi laifi, su ma iyayen sun yi laifi. Ba za ka ce wa matarki ki tafi gidanku, ta tattara ta koma gida, kuma ka yi watsi da su sai shekara guda, sannan kuma ka dawo ka ce ka zo ɗaukar matarka, ba ka musu adalci ba. Shekara guda da ka ce ta tafi gidansu nan, wake ciyar da ita? Wake shayar da ita? Wake mata tufafi? In ba ta da lafiya, wake siya mata magani? Idan har matarka ce, wa Allah ya ɗorawa? Iyayenta ya ɗorawa ko kai ya ɗorawa? To da wani dalili za ka ce ta tafi gidansu, ka ɗauki dukkan nauyin da ke kanka ka tara wa iyayenta, sannan bayan shekara ɗaya ka sake komawa ka ce ba sake ta kai ba, kai ka fahimci sunna, yanzu kana so ta dawo gidanka? Wannan kayi rashin hankali. Kayi me? Kayi rashin hankali. Kai ka fara barin sunna, kai ka fara sabawa Allah, kai ka fara barin ka'ida aure. Su kuma iyaye akwai inda suka yi kuskure. Ina suka yi kuskure? Idan miji ya ce wa matarsa ki tafi gidanku, to abin da aka ce za a kira shi a tambaye shi, da ka ce wa 'yarmu ta taho gida, me kake nufi? Kana nufin ka sake ta ne, ko kana nufin ta zo gida ne ta jira ka, ba sakin ta kai ba? Ya ce ya ina nufin na sake ta ne. Zai sake dawa bayan shekara ɗaya ya ce matarsa tana nan? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan ya ce a ba sakin ta ne ba, sai a ce to zauna, me kake so a yi? Laifi take mun, ina so kuma ta faɗa dame dame. Sai ya faɗa, su kuma yayin su bincika, in laifin ya tabbata a mata faɗa, a ja kunnanta, a sulhunta su, ta koma ina? Ta koma gidan mijinta. Domin kalmar ki tafi gidanku ba saki bace, amma tana iya zama saki idan miji ya faɗe ta da niyyar saki. Ita kuma niyya ina take? A zuciya take. To ba za a gane niyyar saki ye ko ba niyyar saki ba sai an tambaye shi. Yana iya zama niyyar saki ya ce ta tafi gidansu, amma bayan shekara ɗaya ya ɗauka auren wasa ne, ya buga ya buga ya gagara samu wacce zai aura, ga sanyi ya shigo, bai da mai dafa masa tuwo, sai ce to tun abin ya zama haka bari ya je ya dawo da ita. To kun ga nan ya bata musu lokaci ko bai bata musu lokaci ba? Ya bata musu lokaci. Saboda haka ke tafi gidanku ba saki ba ne sai an yi shi da niyyar saki. Duk wacce aka ce wa ki tafi gidanku, to sai a tambayi miji me kake nufi? Kana nufin ka sake ta? Eh, in ya ce ya sake ta, to ya zama saki. In ya ce ba irin nufin na sake ta ba ne, to meye matsalar? Sai a gane matsalar, sai a warware ta dawo ɗakin ta. Kai ko ba inda aka ce ka ce wa mace ta tafi gidansu, ta je gidan ka batta a gidan har shekara ɗaya, sannan daga baya ka zo ka ce ba saki kake ba. Wannan ka zo da matsalar da ke da zafi, sai an je gaban alƙali. In ni ne alƙalin kuma zan ce auren ka ya mutu. Allah ya sauka.
Tambaya na gaba, shin akwai aure ga waɗannan ma'aurata da suka yi zina kafin a ɗaura aure, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin a ɗaura aure? Shin akwai aure tsakaninsu?
Wato zina ba ta haramta aure, Zina ba ta me? Ba ta haramta aure. Mutum Allah ya sawwaka ya fada cikin bala'i ya zina da mace, to wannan zinar da ya da ita bai haramta ya aure ta. Idan wani ne daban ya yi zina da ita, nan ma wannan daban da ya yi zina da ita bai haramta kai ka aure ta idan tubanta ya tabbata. Idan tubanta ya yi me? Ya tabbata, tubanta ya inganta.
Tawbatan nasuha.
To amma idan mutum bala'i ya hau kan shi ya zina da mace, ko wani daban ya yi zina da ita, yanzu kuma gashi za ka aure ta, to a ƙa'ida sai ta yi iddar zina. Sai ta yi me? Iddar zina. Kamar yadda ake da iddar saki, to ita ma zina tana da tata idda. Iddar zina ita ake cewa istibra'i. Ita iddar saki ga mai yin idda da jini aka ce jini nawa? Jini uku ko tsarki uku. To ita kuma iddar zina jini ɗaya ne. Jini nawa? Jini ɗaya. Saboda haka yayin da ya yi zina da ita, to ba za a ɗaura masa aure da ita ba har sai bayan an jira ta yi jini ɗaya. Yayin da ta yi jini ɗaya, yanzu an tabbatar da bata da ciki. Karka ce to ai cikin nashi ne, da muka ce zina bata ba da ɗa. Zina bata ba da me? Bata ba da ɗa. Aure kaɗai ke ba da ɗa. Zina sai dai ta baka bulala ko ta baka dutse ko ta baka wutar jahannama, amma ba za ta baka ɗa ba. To yayin da ta yi istibra'i, ta yi jini ɗaya, to a lokacin ana iya ɗaura musu aure. To amma yanzu jiya ya sake, jiya ya zina da ita ko shekaran jiya, yau kuma sai aka ɗaura musu aure. Daga jiya zuwa yau ya kai ta istibra'i? Bai kai ta istibra'i ba. To wannan ya nuna wannan auren da suka yi haramtaccen aure ne. Wannan auren menene? Haramtaccen aure ne. Me yasa ya zama haramtaccen aure? Saboda an ɗaura auren a cikin iddar zina. To ya za a yi da wannan aure? Abin da za a yi da wannan aure, wannan aure sunan shi mataccen aure. Bayan an kashe shi an yi jana'izarsa, sai a jira ta yi iddar zina, ta yi jini guda ɗaya. Idan ta yi jini guda ɗaya, to yanzu ya halatta a ɗaura masa aure tare da ita, idan shi ne wanda ya zinar, ba wani ne daban ya zinar ba. Kun gane wannan? Amma idan wani daban ne ya yi zinar da ita, sai kuma aka ɗaura musu aure ba tare da ta yi istibra'i ba, yanzu an ɗaura masa aure a cikin idda ta zina, zinar da wani ya yi. Ina fata an fahimci wannan. To yayin da aka gane wannan, wannan aure sunan shi matacce. Bayan an kashe wannan aure, to matuƙar ya gashi ya aure ta, matuƙar ya zamana ya sadu da ita kuma a cikin wannan aure da aka yi a cikin iddar zina, to yanzu in an kashe auren sai ta nemi wani daban ta aura ba shi ba. Sai ta nemi wani daban ta aura ba shi ba. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace.
Ni ce ina al'ada cikin watan Ramadan, sai na ga jini ya ɗauke min cikin dare, sai na yi niyyar yin azumi. Na yi niyya na ɗauki azumi, bayan an sha ruwa da kusan awa ɗaya sa'an nan jini ya zo mini. To ya matsayin azumi na? Wannan shi ke neman hukunci.
Jininta ya ɗauke da daddare, ta niyyar azumi ta tashi da azumi. Bayan rana ta faɗi da kamar awa ɗaya jinin ya sake dawowa. Idan rana ta faɗi an gama azumi ko har yanzu ana yin azumi? Saboda haka azumin ta har ya riga ya shiga rekod. Muna da kyakkyawan zaton azumin ta ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu kuma sai ta sa wannan jini ido. Idan shi ma ya ɗauke a cikin dare, gobe ma tana iya ƙara tashi da azumi. Idan bai ɗauke ya kai ba har ya kai rana, to yanzu azumin gobe ya samu me? Ya samu matsala. Amma dai shi wannan azumin da aka riga aka yi ya zama cikakken azumi cikin yardar Allah. Na'am.
Malam, shin ya dace miji ya hana matarsa zuwa makaranta, sai ya ce wannan ilimin da ta samu a budurwa ya ishe ta?
Baya halatta miji ya hana matarsa zuwa makaranta, sai dai idan shi zai zauna ya karantar da ita ko zai kawo wanda zai karantar da ita. Idan shi mijin zai karantar da ita a gida, yana da karatun da zai koya mata kuma yana da lokaci, amma fi so ya karantar da ita, ba sai ta je makaranta ba. Idan yana da halin da zai iya ɗauko malama ta zo ta rinka koya mata a gida, yo ai ya fi daɗi, sai ta zauna a gida malama ta rinka karantar da ita. Amma idan shi ba zai iya karantar da ita ba, ba zai iya samo wacce za ta karantar da ita ba, to wajibi ne a kansa ya batta ta je inda za ta koyo. Sai dai inda za ta je Kan hanyar ta zuwa koyo ilimin da nemo ilimin da dawowa gida, ta yi riko da ƙa'idoji na fita irin na shari'a wanda ya sa a kan mace. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan miji ji tsoron Allah kuma a masa nasiha ya bata dama ta ci gaba da karatu.
Na ƙarshe, hukuncin miji mai hana matarsa sadar da zumunci da kuma ziyarar 'yar uwanta, mai hukuncinsa?
Akwai mata masu yawon tsiya. Akwai mata masu me? Wata kafar ta har kaikai take. Akwai wacce in ta yi sati guda bata je anguwa ba sai ta ji wani dimu hakan nan saboda tsabar ta saba yawo. Ita dai tana nan gilu-gilu. Wace ce ta haihu sai ta je barkatu. Wace ce tana ɗan zazzaɓi sai ta je dubo ta. Wace ce ta dawo daga tafiya sai na je na gano. Wace ce ta yi menene menene sai an yi waye. Yar wace ce, wace ce ba lafiya sai na je na dubo. Yar wace ce, duk wannan dube-duben da zaki yi bai kai muhimmanci wajen Allah akan zama ɗakin mijinki ba. Bai kai muhimmanci a wajen Allah akan zama ina? Ɗakin mijinki ba. Saboda haka dan zaki je ki gaida yayarki ko kanwarki ko gwaggo ko ya findo ko ya gwalgwal ko ya wace ce, in mai gida ya ce bai yadda ba, zauna ɗakin mijinki, shine kin yi wa Allah biyayya. Shine kin yi wa biyayya? Kin yi wa Allah biyayya. Allah ba zai tuhume ki da rashin zuwa gaida ita ba ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimci wannan. Amma miji idan larura ta taso ta shafi mace, iyayenta ko ƴan uwanta, abin da ke da muhimmanci, to abu ne mai kyau shari'a tana so ya ba ta dama ta je ta sadar da wannan zumunci. Amma wannan damar kada a yi wasa da ita, a mai da ita gantali a cikin gari. Saboda haka miji dole sai ya tsaya ya taka burki. Ina fata an fahimci wannan. Kar ya zama kullum kina lilo akan hanya, in an yi magana ki ce to yaya ne, ai yan uwana ne, zumunta zumunta gidan wa? Yanzu miji shine babban dan uwanki, da shi zake sada zumunta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sauran kuma a sadan musu yar daidai gwargwado ce bata yi yawa ba. Dama ka ce tambaya ta ƙarshe ko? To waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba.
Akwai wadda ta ce tana buƙatar addu'a na musamman daga wurin malam, tana neman miji mai albarka.
Akwai wata 'yar uwa Ta ce malam ya mata addu'a Allah ya bata miji mai albarka wanda zai kai ta aljanna.
aljanna.
To wannan yar uwa, ina addu'a Allah ya baki miji mai albarka wanda sanadiyya auren ku za ku tafi aljanna. Kuma na baki malam Tajuddini. Aka rawa kala ba mai albarka ba ne?
Bai albarka na gaba.
Ana ne mai albarka ga mai albarka.
Tun ban gani ba.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A insha Allah akwai wannan wa'azi yau, irin wannan wa'azi da dare a can Marine Bridge, a masallacin railway a can garejin Dalami. Insha Allah za a yi wannan wa'azi in Allah da a Marine Bridge yau.